Nurul da Im littafi na biyu, littafin Zahra'u Baba ya ƙasai ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa dai. Sai ku kasance da ni a cikin littafin don jin yadda za ta kasance. Sai take ya aiko Malam Ɗabrani akan cewa idan an samu hutu kada Atika ta zo hutu, shi zai zo. Hakan kuwa aka yi da Malam Ɗabrani ya zo bikin wani abokinsa Sani, shine ya masa masauki sai da ya kwana, don haka har sai da suka je school ɗin su Atika. Ta yi murna sosai, ta ce ina Kausar? Ya yi dariya ya ce kin san ni zan aure ta. Ta ce kai malam, amma na ji daɗi sosai. Ta ce to ya Sayid? Ya ce lafiya lau. Umma ma ta yi murna ba kaɗan kaɗan ba, ta ji daɗi kuma ta so ta biyo ni Najeriya yanzu ma in an yi muku hutu za su zo. Cike da murna ta zaro ido waje ta ce lafiya? Ya ce lafiya ƙalau, babu komai. Ta ce to ina ganin zan iya ce na gode. Suka yi sallama ta koma cikin aji abinta. Wannan kenan. To a lokacin da aka samu hutu kuma a lokacin su Usman su Ummu suka diro a Najeriya, murna kan an yi ta ba kaɗan ba, maƙota sun yi mata halacci yadda suka shigo gaida mahaifanta. Wannan ne ya kwantarwa da Sayyida hankali, lalle tana zaune da su lafiya. Haka iyayen Sani sun yi mata abin da ba za ta manta da su ba, don sun girmama mata Sayyid, mutumin da take ji take son shi, ko da wuta ce ta faɗa za ta faɗa saboda biyayyar da take masa, tana son shi ba kaɗan ba. Ta yi wa Baffa waya ne ta sanar da shi zuwan Sayyid. Washe gari kuwa sai gashi ya iso cike da kayan arziki. Sun zauna sun yi murna sosai, sun gaggaisa ba kaɗan ba. Ina son zuwa inda kake. Na jima ina nazari, na yi nazari da bincike ba kaɗan ba akan addinin ku. Hakika na yadda addinin ku nan addini ne na gaskiya, fi namu inganci. Kuma addinin ku shine addinin gaskiya wadda babu algus a cikinsa. Wannan dalili ne yasa ya ji na amince ne ma zan musulunta, zan karɓi musulunci a hannunka. Sai da ya rungumi Baffa suka yi musabaha ya ce kai ɗan uwana ne musulmi daga yau, daga nan kai da wadda aka haifa a cikinsa da wadda ya shigo yanzu duk ɗaya ne. Ya yi matuƙar farin ciki, nan take biya masa kalmar shahada, shi ma maimaita. Sai ya ce yanzu za ka zaɓi sunan da kake so, wanda kake sha'awa. Baffa ya ce Ahmad. Ya ce sunan da nake so kenan. Ya ce to yanzu Malam Baffa sunanka Ahmad, sannan sunan annabinmu ne. Baffa ma wani suna ne. Baffa yana nufin wan mahaifi ko kuma ƙanin mahaifinka, to shi ma babu laifi in aka ci gaba da kiranka da shi. A nan Atika ta ji mugun daɗi, uban mijin nan nata ya musulunta cikin sauri babu hatsaniya. Lallai kam inna za ta mutu in ta ji wannan labari na tashin hankali ba ƙarami ba. Lallai kuwa za ta yi mugun tsananta. Babba ya baro Babba dai ba yaro bane yanzu balle ta tura shi karatu ƙasar waje, amma fa ta san akwai rigima. Waya kaɗai ta kira mijinta, bawan Allah da yake sunan da take kiran shi da shi kenan, ce kin wadata su Ummu da kayan jin daɗi kuwa? Ta ce bawan Allah, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji albishir da zan maka mafi daɗi. Ina sauraron ki mai jiyar da ni daɗin zance. Ta ce kai fa wallahi sai a hankali. Ya ce to ina jin ki hajiya. Ta ce Babba ya musulunta ɗazu a gurin Sayyid. Sai ya kife ƙasa, bai san lokacin da ya ci gaba da yawa Ubangiji sujjada shukuriya ba. Hawaye suka fito daga idanunsa, hawayen farin ciki, bakinsa ya kasa furta komai illa alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ina roƙonka da ka azurtar da mahaifiyata da shiga addinin musulunci, addinin gaskiya. Atika ta amsa da amin. Kin mini albishir mafi girma da daɗi a rayuwata, ban taɓa kawo haka a rayuwata ba. Tukuici sai mun haɗu ne da ke. Ta murmushi ta ce na gode Sayyid. Ya ba wa Baffa ka ba wa Baffa shawara ya samu malami ya rinka koyar masa da yadda zai bauta wa Ubangiji, ya koya masa yadda ake wankan shiga musulunci da sauransu. Sani Kike ko yana jin labarin nan ba ƙaramin daɗi ya ji bai kira Ebiwa ya sanar masa, su ma sun yi murna sosai. Ya ce amma fa my wife na wata riga ka albishir ɗin. Ya ce to ai ni ma na yi murna. Ya ce to wai za ka zo biki na ko? Ya ce haba, dole zan zo mana, sati zan yi ai. Ya ce an sanya mana rana. Ya ce to ba na gaya maka ba. Ya ce ok, Allah ya kai mu lokacin. Wai lokacin da inna ta ji wannan labari kuwa wai mijinta ya musulunta, kusan haukacewa ta yi, sai kuwa masifa take da bala'i, tana tsinewa Atika da Sayyid, wai su suka jawo, su ne sula. Ta ce aurensa kuma ba ta yi, ta yi hauka kawai. Shi ko Babba dama ba mai hayaniya ba ne, don haka bai bi mata kanta ba. Dole ta sa ta yi shiru, ta sa 'ya'yanta a gaba, ta ce musu Modibbo ya ɗebo musu masifa, lallai ne su goya mata baya, su ma su ga sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun yaƙe su. Washe gari ko ta je gidan Atika ta rufe Sayyid da masifa. Ya ce ai ba faɗa za ki yi ba, sai ki zauna ki kawo min na kawo miki hujjojin da suka sa.
Ya shiga addinin mu. Addinin mu addini ne na gaskiya, kuma ba babu kuma mu duk wanda zai musulunta ƙofa a buɗe take, kyauta, ba sai ya biya ba. Ta juya ta ce, Atika, ki kuka da kanki, domin sai kin daina farin ciki a rayuwarki, sai kin zama abin gudu, sai na kassara rayuwarki, sai na wulaƙanta ki, sai na sa bakin ciki a rayuwarki fiye da wadda kika ɗanɗana mini, sai kin yi nadaman auren ɗana da kika yi. Ummu ta ce, to aniyarki sai dai ta bi ki ta koma kanki, Allah zai tsare mana ita. Ko zama ba ta yi ba ma ta bar wurin ta nufi gidan su Sani wajen Hajiya Asabe. Ita ma ta yi masifa, ita kuwa haƙuri ta bata ta ƙyale ta. Wannan kenan. Sayyid ko yana zaune ce da Atika, kin san makasudin zuwan mu Najeriya? Ta girgiza kai, ce, na zo ne in sada ki da mahaifiyarki. Ta ɗago ido ta kalle shi, ci gaba da murmushi. Na yi fushi da ita, tsananin fushi, saboda yadda ta yi watsar mini da ke ta tafi, duk da cewa uwa maganin kukan ɗanta ne. Amma na sha mamakin hali irin nata. Atika ta ce, Sayyid kenan, ka bar ta kawai, tunda ta manta da ni, ni ma ban san da ita ba, ai ban shaku da ita ba, ba ni da alaka da ita, ka bar ta kawai, dan ba ni da uwa sama da wannan. Ta nuna Ummu. Ya ce, a'a, ki yi haƙuri, kin ji ko? Gobe in Allah ya kai mu za mu je gidan, don dama na san gidan, fitan da muka yi ɗazu ma na ganta, ni dama na san inda take, ba don haka ba, ba wani abu, ba zan bar ki haka ba, za mu je ki ganta. Da ni da mahaifinki uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, ƙanina ne, jinki nake yi tamkar ni na haife ki, ba Hamza ne ya haife ki ba, haka nake ƙaunar ki, don ke ce magajiyata cikin duniya. Yau ma zan baki cikakken labarin mahaifinki, zan ɗora akan inda muka tsaya da kuma inda ya tafi neman ilimi. Dama a inda muka tsaya ranan kenan ko zaman mu a Sudan. Ta gyaɗa kai. Ya ci gaba da cewa, lokacin da zamana ya kama a garin Kamaru, sai hankali na ya kwanta, domin duk yawon da nake cikin kuncin da zuciyata take ciki, amma a yanzu a Kamaru na samu salama. Na sanya Hamza a makarantar boko, ya na ɗaukan ilimin addini kuma a gurina. Hamza ya taso yaro ne mai nutsuwa da biyayya ga ilimi kamar ke, baya taɓa ɗalla ɗago ido ya kalle ni kallon ƙurilla saboda biyayyar shi. Babu zancen da zan yi wa Hamza ya yi mini musu, har zuwa lokacin da ya tafi Madina karatu. Shekaransa 3 a Madina yana karatu. Lokacin da ya dawo gida ya samu kyakkyawan sakamako, ya zama matashin malami mai yawan nazarin manya-manyan littattafai, har yakan yi ta'aliki a kansu. Kafin rasuwarsa ne ya rubuta littattafai kusan kimanin guda 20, duk na addini ne. Yana kan rubuta wani littafi da bai ƙarisa ba ne Allah ya masa rasuwa. Ai na nuna miki littafin ko? Ta gyaɗa kai, sannan ya ci gaba da cewa ya koma ƙasar Saudiya ne domin ƙaro karatu, inda yake zaune a birnin Riyadh. A nan ne kuma ya haɗu da mahaifiyarki. Irin 'yan zaman shahadan nan ne daga Najeriya suke zuwa ƙasar Saudiya neman kuɗi, inda take samu suke wanke-wanke da wanki da kuma reno, tana yi ne don neman abin duniya. Ta taho ta bar 'yar uwanta, 'yan uwanta da 'ya'yanta da danginta, har da 'ya'yanta da take da su a Najeriya. Da ta ga tana gidan wani hamshakin attajiri ne tana reno, kuma kusa da gidan mahaifinki yake. Da yake ɗan Kamaru ne, ambassador ne a can, ambassador a Saudiya. Ni kuma almajiri na ne a Kamaru, yana ɗaukar karatu a gurina ne. Shi yasa da Hamza ya je can sai ya roƙe shi tsakani da Allah, domin ya ji daɗin ɗaukar karatu a gurina. Sai ya bashi, ya riƙe shi riƙo na amana, ya bashi duk kulawan da ta kamata, abin da ya dace ya masa. Wata rana ne ya taso yana ƙoƙarin fita shi da ɗan gidansa Sulaiman wadda yake gidansa, sai ya ga ita Raiha ta shige. Ya ce, kai, ka ga wata yarinya, ina ga 'yar Afirka ce. Ya ce, Dalha, 'yar Najeriya ce, akwai mata da yawa masu arha a Saudiya irin waɗannan matan Najeriya. Gaba ɗaya suka shige ciki, dama makaranta za su wuce suka shiga. Wata rana ya sake ganin ta ta fito ɗauke da kaya tana zub da hawaye, ya ji tausayinta ya ƙara kama, sai ce, sannu. Cikin muryar kuka ta amsa. Ya ce, lafiya kike kuka kuma na ganki da kaya? Ta ce, zan bar gidan nan ne, ba zan iya zama ba. Ya ce, saboda me? Eh to, saboda wasu dalilai. Eh kawai ta iya ce masa, bata ce komai ba. Ya ce, to amma kina ƙudurin zuwa ina kenan? Ko kina da wurin zuwa ne? Ta ce masa eh. Ya ce, to ki daina kukan na haka man. Ta gyaɗa masa kai. Yana kallon ta ta fice, sai kuma ya ji ya damu da ita haka kawai, sai ya ji tausayin ta tsaya masa a rai. Suna hira da Sani, Sadi abokinsa, yake faɗa masa, ya ce, me za ka yi da irin waɗannan matan? Wasu fa karuwanci suke zuwa yi da mazan Larabawa suke wayancewa da aiki, kuma banda Abin kama ai tsohuwa ce, ta girme ka fa. Ya ce ni dai na ji ina son ta sosai ba kaɗan ba. Ya ce shikenan, ina za mu ganta? Ya ce oho. Ya bushe da dariya. Ya yi kusan watanni 3 yana neman Raiha bai ganta ba. Ya ci gaba da neman ta inda zai haɗu da ita ko za su haɗu. Rannan kuma sun je cin abinci, abincin gargajiya a wurin sayar da abinci, sai ga Raiha ta kawo musu abinci. Nan ma murna a gurin Hamza kamar me. Ya ce in za ta aure shi. Ya ce kai, yau sai ya yi sa'a kuwa. Ta ce na me fa? Ya ce kin gane ni? Ta ce eh na gane ka, ba kai ne ka bani kuɗin mota ba? Ai ba zan manta da kai ba domin bana manta alheri a rayuwata. Ya ce yauwa, to menene sunan ki? Ta ce sunana Raiha. Ya ce ke yar wace ƙasa ce? Najeriya. To amma waɗannan irin tambayoyi ina fatan dai lafiya kake min su. Ya yi murmushi ya ce kawai dai kin burge ni ne kuma kin shiga rayuwata. Ta ce haka ko? Ya yi murmushi ya ce ƙwarai. Bayan sun gama cin abinci ne ta ce a nan muke sai da abinci. Na ce to shikenan zan dawo. Ta ce to. Bayan kwana 2 kuma tsakani ya koma, ta kawo masa ruwa da abinci da yake so suka zauna. Ta ce Hamza, ka ce za ka dawo, ko lafiya? Ya ce haka kawai sai na jikin shiga rayuwata. Ki faɗa mini dalilin da kika bar wancan gidan. Ta yi murmushi ta ce na san duk macen da kaga ta taho Saudiya neman kuɗi to kawai kowa ɗaukar karuwa yake mata, musamman ma mu da muka fito daga Najeriya. Ta ci gaba da cewa Allah ne kaɗai shaida ta, ba zan yi zina ba, ban taɓa ba don ina ƙyamarta, kuma maganar gaskiya ba na so na aikata abin da zai zubar min da mutunci ko abin kunyar da zan bar wa ‘'ya'yana abin faɗa a bayana. Gidana uku ne, burina guda uku ne a rayuwa da nake da su a rayuwa, haka kuma gida uku ne aiki a ciki kuma duk na bar su, kuma duk akan batu ɗaya ne. Su mazan Larabawan nan da ke neman ma'aikatansu ta hanyar yi musu kyauta da gwalagwalai ko kuma su ba su kuɗi mai tsoka don su yi lalata da su, to ni babu abin da zai sa na zub da martaba ta da matsayina na ƴa mace na ba da kaina saboda kuɗi ko gwalagwalai. Haka ne kam, to gwanda da kika kwaci kimarki da kanki don ki nuna wa sauran mata ba haka abin ya kamata ba, don masu ganin 'yan Najeriya akan haka su fahimta da bambanci, ba duka ba ne suka zama haka. To haka yake. Ta ce Raihanatu, ni da kika gani nan ɗan Sudan ne amma mazaunin Kamaru, karatu ne ya kawo ni nan ƙasar. Na ganki ne na jikin yi mini kuma auren ki zan yi. Ta dafi ƙirji, ni? To ka raba ni da auren Saudiya, ba zan iya auren ka ba. Ya ce aure fa na ce ba shashanci ba. Ta ce to banda abinka Hamza, kai fa yaro ne ƙarami, ni ko babba ce, domin yanzu a girme ma na girme ka. Don fa ina da jiki mai kyau ne kawai yasa ka gani haka, amma na girme ka. Ya ce duk waɗannan ba hujja ba ce. Ta ce a'a, ni fa kai ka lura da kyau, ina da ‘'ya'ya ma a Najeriya, in baka sani baka sani. Ni maza ma tsoro suke bani, don mijina muna zaune lafiya ya mini kishi ya yi kakkaɓe ni cikin ‘'ya'yana, ya sake ni ya kore ni. Ni na wuce zaman gida, gashi iyayena duk sun rasu, sai matan ƙannena a cikin gida. Shi yasa kawai na sa wata ƙawata ta bani shawara na zo Saudiya na neman kuɗi. Kaga yanzu haka in na haɗa abin da nake buƙata zan tura wa yarana ne don su yi karatu. Ya ce to ke ya kika gani? Ta ce abin da nake so da kai kawai shine zan je na yi shawara. Hajiya Talla, Hajiya ta Sallah Amin ta zo so da kai kawai da ita suke shawara. Hajiya ta Sallah ne ta kawo su Saudiya, ita ma sana'ar ta kenan. Akwai ‘yarta Adawiya da suke tare da Raiha. Tasu ta zo ɗaya sosai suna zaune. Ke mutumin nawa ya dawo, wai aure na yake son yi. Adawiya ta yi murmushi ta ce, Ni dai ki bi a hankali domin wasu auren da aure ake ruɗan su. Da zaran ka yi aure kana yin ciki ko sai su gudu su barka. Ba na faɗa miki Samira ‘yata haka na haife ta ba? Ta ce shi kenan kin sake tsorata ni kuma. Ta ce ki to ki bi a hankali, ko auren kuka yi kada ki yarda ki haihu da shi. Wasu ba don Allah suke son auren ba, suna yi ne don kawai su tsare kansu daga harkan zina, saboda su ma ba za su iya zina ba. Da zaran mace ta yi ciki sai su gudu su barta. Ke kuma duk abin da kika ce game da abin da kika haifa ɗan ba za a taɓa yarda ba. Bare mu a Najeriya ma idan mace ta zo Saudiya dama duk wacce ta zo ana ganin karuwanci ta zo yi. In ta koma da ɗa ko kuma ciki sai a ce na shege ne, musamman ma idan ɗan na Balarabe ne. Wa ya aike ne da aure a nan? Raiha ta yi shiru ta ce a da wuya kenan kin yi gaskiya, domin kam kan na taho sai da dangina suka ƙi. Daga baya da na ga uwa har uba babu wadda ya so zuwa na Saudiya, Yanzu tsautsayi ya sa in je da ɗa ko ya, ai shikenan, ai na ga ta kaina. Ni yanzu buri na kawai na tara kuɗi in je in yi gidaje, na tsara wa yarana abin da ya kamata, don nuna wa Alhaji Nuhu, tsohon mijina kenan, cewa Allah ya fi shi, domin ya zalunce ni, ya zalunce a gare ni. Daga ƙarshe ya rangaɗa min kishiya, sannan ya sake ni saki na wulaƙanci. Banda namiji ubana ne, banda namiji uba yake a gare ni, banda ina da ɗa namiji, banda ina da ɗa ɗan uwa namiji. To me za a yi da namiji? Ai namiji azzalumi ne. Namiji, namiji, wallahi namiji ba ɗan goyo ba ne na haƙiƙa. Adawiya ta ce, "Lallai kam, kowa da kika gani a duniyan nan, kowane namiji dama da tabonsa. Ni shi yasa ma na zaɓi na nemi kuɗi kawai domin ‘'yata Samira ta rayu ta ji daɗi. Idan an ce mata shegiya, baki jin yadda nake ji. Yanzu dai ga ta yarinya ce ƙarama, amma haƙurinta ne yayi yawa, shi yasa ma komai na siya da sunanta nake ajiyewa, ko dalilinta nake tara kuɗi." Raiha ta ce, "To ita ma Samira ina ubanta?" Ta ce, Ina ubanta? Ita ubanta Balarabe ne. Kar ki ga yadda ya mana abin da ba shi ba. Ya nuna mini so Hajiya ita ta amince na aure shi. Lokacin da na auri Musa ba na son haihuwa saboda tsoron irin hakan. Ashe ni Allah ya ɗora mini. Musa ya nuna mini soyayya da kulawa, ya kuma buɗe min bakin aljihunsa. Kafin ya auri wata, shekaran su 6 bata haihu ba. Allah ne ya yi mata rasuwa, kuma ‘yar uwarsa ce. Kin san abin ƙaddara." Ta ce, "A'a, watan mu 4 da aure kawai sai gane da ciki, ban san da shi ba. Ciwo ne ya sa ya wani ya haɗa ni da yanayin da ba haka ba. Take kai ne asibiti, nan suka tabbatar ina da ciki, kuma ciki ne da ni da shi. Ni kam hauka ne kawai da ban yi ba, ba irin haukan da ban yi ba, har sabo sai da na sanya shi a gaba, ina kuka ina roƙo ya amince a cire cikin nan, amma mutumin nan ya ƙi. Sai gashi na zama wani irin yanayi, shiga kawai ne na yadda ba haka ba. Na sha wulaƙanci don ya rabu da ni. Kin ga sai na fidda cikin nan." Cikin lallami ya same ni ya ce, "Ko saboda meye ba na son cikin nan?" Na ce, "Ni ‘'ya'ya ne ba na so, don ba na son na taɓa na haihu yanzu." Ya shiga lallami na ya ce mini in na haihu ƙasar za mu bari ma gaba ɗaya. Da ke shi dama ba ɗan Saudiya ba ne, ɗan Afghanistan ne. Wai ƙarshe in mun haihu shi kenan sai mu tafi. Nan ne na ƙara jin ya fita a raina, ta ya ma zan bi shi? Na ƙara nadama irin wacce ban san irinta ba. Bikin autarmu ne ya tashi a Najeriya. Na ce wa Musa ina so zan je Najeriya, ya ƙi ne saboda yana tsoron kada na je na zubar masa da cikin shi. Ganin yadda na damu ne ya haɗa min goma ta arziki na zo biki, amma wata ɗaya zan yi. A raina kuma na ce idan na tafi ai sai ya ƙara ganina. Ina zuwa zan fidda cikin jikina, ina dawowa na tarar an ɗaga biki, na yi zamana a nan. Kin san lokacin babu waya sosai, waya sai wane da wance. Duk wata hidimar da za a yi, hikimar da zan yi domin zub da cikin nan, amma cikin nan ya ƙi zuba, tamkar ma ƙara mishi lafiya nake yi da randam. Da Musa ya ji labari ya ji shiru, sai kawai ya diro ƙasar Najeriya a garin Kano. Allah sarki, shi kam ya san ni 'yar Najeriya ce, Kano cikin unguwar Zage. Ko da ya tambaya kuwa sai aka kai shi daidai ƙofar mata. Lokacin da aka kai shi ƙofar mata aka ce mishi daga nan zai shiga Zage, Musa sai ya zama abin kallo, don ko nan kuwa Balarabe ne dogo fari mai saje. Daidai ƙofar mata ya tsaya ya soma tambayar Najeriya, Kano, ƙofar Zage, Hajiya ta Sallah. Ya yi sa'a kuwa aka kai shi unguwar Zage, nan da ya fidda hoton Adawiya da na mahaifiyarta Hajiya ta Sallah, amma bai yi katari da wanda ya santa ba. Sati ɗaya kawai ya yi a daidai ƙofar mata, mutane suna ta masa dariya don Musa bai iya Hausa sosai ba, don Allah ma ya sa ba ƙaramin guzuri ya yi ba ne. Ranar wata Juma'a ne ƙanina Habib ya da daga masallaci, sai ya ga an zagaye shi, an zagaye wani mutum, shi kuma sai fara'a yake yana nuna ma mutane hoton hannunsa. Wani na gefensa yana masa bayani, mutanen nan suna kallon hoto. Ya ƙare wa mutanen gurin kallo yadda yake bayanin duk wanda ya sada shi da farin cikinsa a da wuya, lallai shi ya san alherin da zai masa. Habib na karɓan hoto ya ce, "Wannan ai Hajiya ta
Kamar yadda
Hajiya ta ce, wannan kuma ya Adawi ya ce. Mutumin da ke fassara maganarsa ya ce, "Da gaske kenan ka san su?" Ya ce, "Ko kai ne Musa mijin Adawi?" Ya ce, "Ni ne wallahi." Ya rungumi Habib, shi ma ya masa jagora gidan nan namu.
Ina zaune a tsakar gidanmu a zaune sai na gan shi kamar mafarki, na ce, "Musa." Ta taso da gudu, ya taso da gudu rungume ni. Dama ba kowa ke jin abin da yake cewa ba, tambaya ta yake, ina ciki na? Ba abin da ya samu ciki na ko? Da ƙyar na ƙwace kaina. Na yi masa sauka mai kyau, ina kula da shi sosai. Dama cikin satin za a yi auren ƙanwartawa. Bayan biki muka koma Saudiya, na ci gaba da renon ciki na saboda yadda na ga yana son cikin nan. Dab da haihuwa kuma cikin ya shiga wata 9, sai sako ya same ni, mahaifinsa ba shi da lafiya, ce na shirya mu tafi. Na ce a'a, ya je dai ya dawo, zan zo daga baya. Babu yadda bai yi da ni ba, amma na ƙi. Haka ya shirya, ya ce min insha Allahu zai dawo kafin in haihu. Na ce masa, "Musa, kada ka je ka daɗe ba, ka zo mu tari ɗanka ko ‘'yarka." Insha Allahu ni zan tari ɗana, ba zan daɗe ba. Na ce, "Ok, idan ka je ka duba mai jiki." Na ce, "Idan mace ce kika haifa ki sa mata Samira, idan namiji ne Ismail." Na yi dariya na ce, "Idan kuma duka biyun ne muka samu fa?" Ta ce, "To da na nuna miki san da babu macen da za ta samu kamar shi." Na yi murmushi na sa masa, na yi dariya, na yi masa rakiya. Rabuwar mu kenan da Musa. Tun daga wannan ranar na yi ta zaman jiran shi shiru. Duk abokan hulɗansa kowa sai ya ce tun da ya tafi babu labarinsa. Har na haihu lafiya, na sa mata Samira, na ɗauko duk dukiyan da ya bari na yau Najeriya. Kin san me sai da na dinga in suka so su koma, suka koma tsangwama ta wai don na yo cikin shege, bayan sun ga ubanta kuma fa. Amma nan aka yi mai rashin mutunci da rashin adalci. Na san muddin Musa yana raye wata ran zai neme mu. Raiha ta ce, "Lallai labarin ki ya zama izina a gare ni. Waye aike ni ma bare kuma an gana daɗe." Wannan dalili ne yasa ta daina kula Hamza. Hakika Hamza son ta yake yi bisa gaskiya da amana. Ya ta bin hanyoyin da za ta amince, ƙawayenta sun riga sun hana abin nan. Har ma ta sallah, Hajiya ta sallah ita ce ma ta amince, tana ganin ba zai cuce ta ba. Abu ɗaya, kada ta yarda kawai ta yi ciki ko da sun yi aure. Lokacin da za ta koma Najeriya ta sa ya sake ta kawai. Da wannan shawara suka rabu akan hakan za a yi auren. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi auren Raihanatu da Hamza, suka tare a gidansu da ambasado ya basu. Zama aka yi na soyayya da kulawa, hankalinsu ya kwanta, ya ci gaba da karatunsa ta ko'ina, ci gaba da al'amuransa saboda mata buƙatar ciki ta ci gaba da allura. Daga lokacin aikin hajji kuma yayi, ni da Ummu muka sauka a Saudiya, inda muka ga matar Hamza ta karɓe mu hannu bibbiyu a matsayin mu na surukanta. Ta yi murna ganin dangin mijin nan nata, ta kula da mu sosai don mun yi murna da ganin wacce ya aura. Da za mu dawo ta yi mana tsaraba sosai. Shekara 2 tsakanin auren nan nasu, ta tashi da jiri saboda jinin da ya yanke mata, don ba ta al'ada ba ce. To yawan jinin ne ta da hankalinsu, sai kuma jiri. Aka kai ta asibiti, aka yi bincike ba kaɗan ba, aka nuna musu ciki take da shi wata 4, sai dai kuma ƙarancin jini da ke damunta saboda jinin da ta zubar. Murna a gurin Hamza abin ba a magana, domin ya ba su duk wani abu, ya sha gaban kowa. Ya yi wa Sayyid aike, ya masa ya murna jin matar Hamza na da ciki, ji yake ina ma a ce ya dawo da ita Kamaru. Da ta farka ta ji daga bacci, ya sanar da ita, sai da ta takume shi da masifa, wai ita wallahi sai ya fidda cikin nan ya sake ta kuma. Ya rikice sai ya ce, "Raiha, ki daina wannan haka, ki daina ɗaga hankalinki, mijinki ne ni fa, ta yaya zan zubar da abin da nake so? Na faɗa miki mu biyu ne, daga ni sai Sayyid muka rage a duniyan nan. Abin da za ki haifa mana Nur Da'im ne, Nur Da'im, ta yaya zan salwantar da Nur Da'im ɗina?" Ta ce to ita sai dai ya fidda mata da cikin nan a jikinta, ya je ya samu wadda za ta haifa masa. Haka kawai ta je da yaro gote gote da ita a ce ta yi cikin shege. Ya ce, "Ki daina damun kanki da akan wannan, duk abin da za ki haifa mana mai albarka ne." Ta ce ita san ba za ta yarda ba. Da ya fahimci mace ce mai son kuɗi, duk abin da ya mallaka mata, abin da ya mallaka ya bata wajen ta haifa masa abin nan da ke cikinta. Sai ta kira a da wuya aminiyarta, ta ce, "Ni ma fa kin ga irin kaddaran da ta zo kaina." Ta ce, "To kin ga ki bi shi can ƙasar su kawai ki haihu a can. Idan kika haihu, in ya so ki bar musu ƴarsu sai ko ɗansu, sai ki gudu. Wata ran dole ai za su neme ki, ai uwa maganin kukan ɗanta." Ta ce, "Ni ban sanar da aure na ba fa." Ta ce, "Ai an sani, ko ni nan da kika gani na faɗa wa Rabi'u sun da na je na kai musu aiken ki. Dalili na da yasa ban faɗa masa masu kawo ba kuwa saboda yana da ƙorafi, gani yake yawon banza muke yi a Saudiya, hankalinsa ya kwanta." Ta ce, "To kada ki ce musu ina da ciki fa." Ban faɗa musu ba ai saboda jin tsoron abin nan a bakin duniya. Ta ce, "Haba, zan faɗa ba zan faɗa ba ai.
Ke dai ki bi shawarata. Ganin yadda Raiha ta tada hankalinta ne yasa saura wata 2 ya kammala karatu. Saboda tashin hankalin da Raiha ta sa masa ne ya sa cikin ruɗu ya zana jarabawansa na ƙarshe. Washe gari ya dawo Kamaru. Sayyid kuwa ya ware musu wuri suka zauna domin halin da yake ciki ya faɗa masa komai. Tun da ta iso gata suke nuna mata don kawai ta saki jiki da su, amma kullum a takure take. Hamza ne ya soma wani irin matsanancin ciwon kai mai tsanani, aka kai shi asibiti sai aka ce hawan jini ne yake damunsa. Abu kamar wasa ciwo ya tsanani. Sayyid ya ta kwantar masa da hankali saboda ya sa damuwar matarsa a ransa. To sauƙi ma ya soma samuwa. Cikin dare ciwon ciki ya kulle shi, kafin a isa asibiti ya ce gagarin kunan. Ya salam, faɗan irin ruɗewa da Sayyid ya yi kuwa abin sai dai a yi shiru. Tabbas an kyautata masa da zato domin an yi cincirindon jama'a wajen jana'izarsa. Mutuwarsa kuwa ta zo wa Raiha ne a wani irin yanayi na tashin hankali ba kaɗan ba. Ta yaya za ta je Najeriya da jariri ta ce maraya ne? Ta ma rasa kukan da za ta yi, kukan mutuwar mijin ne ko kuma na menene? Oho.
Allah sarki, mutuwa kenan mai yankan ƙauna. Ummu kuwa ta ci gaba da kiran Sayyid, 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 ban ga Raiha ba, ko ina ta yi? Gabansu ne mugun faɗuwa, suka shiga bincikenta amma babu ita, babu dalilin ta. Ya ɗauki jaririyar ya rungume a jikinsa, hawaye ya soma zubo masa. Nan take ji ya tsani Raiha, ya ji ba zai danganta ta da Atika ba. Ya ce ba ta tunanin maraicinta za ta haɗa mata maraici biyu a lokacin da bata san kanta ba. Ummu ta ce a bita ta sha, ƙila a same ta. Ya ce in bita ta sha in ce mata me? Ina, ba ita ce mai rayawa ba, Allah shine mai rayawa. Saboda haka idan rayuwar Atika a hannunta take, to sai ta hana ta ta rayu. Ummu ta rungume ta a garin ta goya ta kawai sai wata takarda ta faɗo. Sayyid ya tsuguna ya ɗauki takardar nan ya soma karanta ta a fili kamar haka. Ku yafe ni, ku yafe ni, na san za ku yi mini kallon wacce ba ta da imani da tausayi. Ba haka ba ne. Na gudu na bar Atika ne saboda gudun abin kunya. Tun farkon aurena da Hamza abin da nake gudu kenan, ciki. Ba zan iya tafiya da ita ba. Na ga ko kun fi ni santa, kun fi ni ƙishirwan ‘'ya'ya. Ni dai a Najeriya ‘'ya'ya 5 ke gare ni. Na bar muku ita har abada, har abada. Idan kun huce kuna sha'awar ku sada ni da ita, to ba matsala. Ni 'yar Najeriya ce a garin Kano, a wata unguwa Ƙofar na Isa. A nan gidan iyayena yake. Kamar yadda dai kuka sani, suna na Raiha, 'yar gidan Iliya Magini. Insha Allahu idan kuka bincika za ku ganni. Ni yanzu haka na koma ƙasata kuma cikin jihata, cikin ‘ya'yana da dangina. Ina sake muku ta'aziyyar rashin Hamza, mutumin ƙwarai, mutum na gari. Allah ya raya Atika, ya sa ta zama abar alfahari a ko'ina. Raiha, Kano, Najeriya. Wannan shine abin da ta rubuta. Sayidu ya goge hawayensa da suka biyo idanunsa ya ce, Atika, gari na wayewa a wannan lokaci na ɗauki Ummu da take goye da ke muka je asibiti. Na sanar da likita halin da muke ciki, na ce wace shawara zai su bamu. Suka ce nono garkuwa ne ga dukkanin jariri, saboda haka akwai allurai da magunguna da Ummu za ta yi amfani da su, ruwan nono zai zo sai ta shayar da ke. Hakan kuwa aka yi. Wata kawar Ummu ma ta zo ta ba da shawara, ta ce ta yi wankan jego sannan ta shafa ƙaiƙayin dawa a nononta, insha Allahu ruwa zai zo kuma za ta sha shayar da ke, kana kuma ta sha kunun kanwa. Hakan kuwa aka yi. Duk Ummu sai ta bi ta yi wani gambiza. A ranar nonon ta ya cika, ta soma shayar da ke, ta soma kula da ke. Ita ce mahaifiyarki, waccan kuwa haihuwarki ta yi. Dukkanin gata mun baki da kulawa, babu wanda ya san ba mu muka haife ki ba. Wannan shine dalilin da yasa na ƙi neman Raiha, don ni ina ganin kamar bata damu da ke ba. Ni kuma duk masu son ki, ni ma son shi nake yi sosai. Babu abin da ba zan iya yi wa wanda yake son ki ba. Amma duk da haka sai da na zo Najeriya, kuma na zo na nemi Kano, na je Ƙofar na Isa, na nemi gidan mai unguwa na sauka, na ce musu ni baƙo ne daga Kamaru. Suka yi mini sauka mai inganci domin a lokacin masu unguwa suna da girmama baƙi, bare kuma sun ganni da alamar ilimi a tare da ni. Nan ne na binciki gidan Iliya Magini, aka ce mini ya rasu, Raiha ‘yarsa ta je Saudiya ta dawo da dukiya, yanzu haka ta koma gidan tsohon mijinta. Sai da na je na ga gidan iyayenta, na ga gidanta, na ga tsohon mijinta har ma da 'ya'yanta.
Har ita kanta na ganta kuma na tabbatar da komai na komai, sannan na dawo Kamaru. A tunanina uwa ba za ta iya share ‘yarta ta ƙyale ta haka ta rayu ba, domin ta san inda take, ai ba za ta manta da ita ba. Amma ita bata taɓa neman ‘yarta ba, shi yasa ni ma ban taɓa neman nuna muka riƙe ki ba, mu taɓa nuna miki ba mu muka haife ki ba. Don haka ki yafe ni, ki yafe min, ki yafe min. Don a da ban yi niyyar haɗa ki da ita ba. Na san uwa ta fi ƙarfin wasa, ko da ba ta son ki ya kamata ki ba ta haƙƙinta na haihuwa. Tunda kuna ƙasa ɗaya kuma gari ɗaya, na yanke shawarar zan haɗa ku saboda ki dinga ganinta kuma ki shiga cikin danginta. Hawaye ne kawai suke zuba daga idanun Atika. Ta ce, Sayyid, na gode da irin riƙon da kuka yi min da tarbiyya. Da za ka amince da shawarata da ka bar ta tun da ba ta so na, ko ka haɗa ni da ita ba lallai ta so ni ba. Ƙarshe ma za ta bambanta ni da 'ya'yanta da take so. Ni dai a halin yanzu ba ni da uwa wacce tafi Ummu. Na san ko baki ta yi mini sai ya kama ni, domin ita ce ta ci kashina da fitsarina. Ta durƙusa gabansu ta ce, ku yi haƙuri, zan kasance da ku, za ku yi alfahari da ni, zan zame muku nuru da m da ikon Allah. Allahumma amin, Sayyid ya faɗa. To ina so ki sanar da mijinki a yau cewar zan kai ki gurin mahaifiyarki. Ta ɗauko waya ta kira BBY ta ce, bawan Allah, za mu fita unguwa ne da Sayyid da Ummu, za mu je gidan mahaifiyata. Ya ce, to ki fidda kuɗi ki yi mata shopping yadda ya kamata, kada ki je hannu banza. Ta gyaɗa kai ta ce, na gode, na gode. BBY ABY. Allah sarki. Ta dubi Sayyid ta faɗa masa abin da ya ce, ai kuwa hakan kuwa suka shirya tsaraba. Ta ce ki shirya. Ta fita ta shiga wanka ta shirya cikin wani foful ɗin shaddanta mai kyau, ɗinkin 'yan Kamaru. Ɗinkin ya haɗu iya haɗuwa, sarƙar da Sayyid ya saya mata ta aure ita ta sa har ƙirji, sarƙa ne kamar me haka ta haɗa ta haɗu. Zobuna kuwa da ta zuba a yatsunta ba magana. Ummu ta yi dariya ta ce, haba dan Allah, kai 'yan nan, wannan ai ke ce zinaru. Ta ce, ba alfahari nake yi ba Ummu, ina so ne ta ganni cikin jin daɗi da walwala. Babu abin da mata suka fi so a rayuwarsu irin ƙyale-ƙyale da gol. To ina so ta ganni babu wahala ko wani abu a tare da ni. Ummu ta ce, bar ni 'yar nan. Atika ta ce, ki yi haƙuri Ummu, sai na ba ta mamaki inda ta gudu ta bar ni. To za ta ganni cikin jin daɗi kuma ina raye cikin walwala. Ummu ta riƙe hannunta ta ce, ki yi haƙuri 'yan nan, su iyaye lallaɓa su ake yi. Ina so ki zama mai haƙuri da godiya ga Allah da kuma biyayya a gare su bisa baiwar da Ubangiji ya yi miki. Ina so kuma ki kula da tarbiyyarki da muka baki. Ta rungumi Ummu tana jin santa da ƙaunarta a ranta, anya za ta so Raiha kamar Ummu kuwa? To koma dai menene, mu je zuwa cikin littafin Haske Mara Yankewa, ko kuma in ce Haske a Abada, littafin Zahra Uba ya Kasai. Sani Kike shi ne ya zo ja su a mota suka isa ƙofar gidan da Sayyid ya nuna musu suka fito. Ya ce a samu yaro a tura ko kuwa, ko da yake ku mata ne za ku iya shiga. Sai ga wani saurayi ya fito daga gidan ya ce, da Allah ka ce wa Raiha tana da baƙi daga ƙasar Kamaru. Ya ce to, ya juya. Yana shiga ya same ta tana zaune tana shafa mai, da alama daga wanka ta fito. Ce, Hajiya, kin yi baƙi daga Kamaru. Ta zaro ido waje ta ce, what, me kace? Lafiya kika razana haka momi? Ta ce, a da gaske kake? Ce ƙwarai da gaske mana. To ka shigo da su cikin room, gani nan zuwa. Ya ɗauki makulli ya fita. Haka kawai ya ji gabansa na faɗuwa. Ita ma gabanta yana faɗuwa. Ɗanta na uku ne Adam. Gaba ɗaya ta bi ta ruɗe, ta kasa ƙarasa shafar mai ɗin. Waya kawai take wa Adawiya ta ce, Hajiya Adawiya, yau ga baƙi daga Kamaru, da wani irin ido zan kalle su? Ita ce, gani nan ina Abuja, ki nutsu, ko ma me za su ce ki nuna ke ɗin mai laifi ce. To ba damuwa. Ta shirya ta sanya hijab ta shiga room ɗin. Gabanta ya rinka faɗuwa saboda kwarjinin da Sayyid ya mata. Tana ganin tsohon nan kamar wani wannan wadda ya wani tafiya mai nisa haka, lallai ta ɗauki alhaki. Ta zube a ƙasa, idanunta na kallon ƙasa, tana gaida Sayyid. Ta juya ta gaida Ummu, ta zuba wa Atika ido, ita kuma sai ta gaida ta.
Shi kuwa dama Sani bai ma shigo ba, ya ce idan sun gama Atika ta masa waya ya zo ya mai da su. Shiru shiru ya biyo bayan zaman Sayyid ya yi magana ya ce, ga mu mun ka miki yarki da kika gudu kika barta saboda a gudun abin kunya, wacce baki wa adalci ba, wacce baki waiwaye ta ba, mu mun waiwayo ki, da fatan zaki amshe ta a matsayin ya ki sa ta cikin zuri'arki, idan kuma kunya kike ji mun gode sai mu juya da ita, muna son ta. Hawaye take zubarwa ba kaɗan ba, ta ce na yi wauta, na yi nadama, na yi da na sani, na yi shashanci ba ɗan ƙarami ba. Ka yafe mini Sayyid, kunya ne ta hana ni waiwayar Atika, ba wai rashin santa ba. Ta ja ta jiki zuwa gurin Atika. Wai ta ja jiki zuwa wurin Atika ta rungume ta tace ki yafe mini ‘yata, na tabbata akwai hisabi tsakanin ɗa da mahaifi. Ita kuwa Atika nan take ta ji wani ƙaƙƙarfan ƙauna ya shiga tsakaninsu. Nan da nan ta kira wayar ‘ya'yanta da mijinta ta sanar da su. Zuwa azahar kowa ya hallara a gida. Alhaji Nuhu ne mai gidanta ya zo. A ƙarshe ya shigo fuskansa a ƙunshe da fara'a yana faɗin ina ‘yar tawa take, Allah sarki Atika baiwar Allah. Sannu da zuwa Najeriya. Har zuwa lokacin Atika bata saki jiki da su ba domin bata da saurin sabo. Babban ɗan Hajiya Raiha har ya yi aure, shi ma ya soma magana ya ce ikon Allah. Sati 2 da suka wuce muka san da zaman ‘yar uwanmu a ƙasar Kamaru. Atika, mahaifiyarmu bata taɓa faɗa mana cewa muna da ‘yar uwa kuma mace mace ba. Ta dai faɗa mana ta yi aure mijin ya mutu, shi yasa ta dawo. Hakika ta yi mana babban laifi. Aminiyar ta Hajiya Adawiya ita ce ta zo har gidana take sanar da ni bayanin nan. Muna da ƙanwa ‘ya mace Atika a Kamaru, dangin mahaifinta suna riƙe da ita. Ya kamata mu waiwaye ta. Ita ta gaya mini yadda aka yi, nan ne na zo na ta faɗa kamar zan ari baki, na kuma sanarwa ‘yan uwanta wannan ɓoyayyen sirri. Malam ya dubi Sa'idu ya ce kaga kada ka ce dan na gan ku ne nake magana, amma wallahi akan sati mai zuwa za mu je Kamaru. Alhaji Nuhu ya ce tabbas Raiha bata kyautata ba, kuma bata yi mana adalci ba, kuma bata faɗa mana ba. Wai kar na yanzu dai ba mu da abin da za mu ce sai dai kawai ce dan Allah malam ku yi haƙuri. Haka dai suka yi ta kame kame suna tofa albarkacin bakin su, shi kuwa Sayyid shiru kawai yayi bai ce musu komai ba. Hajiya Raiha ta ce lokacin da na dawo Najeriya na ci gaba da harkokina, amma na kasa samun nutsuwa a zuciyata. Ina ta tunanin ‘yata yadda take sanar da ni zuciyata ta mutu, na manta da ita. To daga lokacin ne, amma yawan mafarki da nake yi da damuwa ne yasa ya haifar min da hawan jini. Hajiya Adawiya ne ita ta san komai, na faɗa mata yadda aka yi, amma kullum in mun haɗu sai mun yi maganar Atika. Ta ce ba za ta je ba. Amma Hajiya Adawiya ta ce min za ta je tunda tana da adres. Na ƙi ne saboda ina ganin ba za su amince da ni ba, don ba za ku yarda da ni ba, za ku ɗauke ni azzaluma ne. Tun a lokacin na tattara dukiyar marigayi na gudu, wannan kawai shine ya hana ni na je gare ku. To Hajiya Adawiya ta je wannan gidan ne yaronta ya faɗa masa komai, don ita ce silar komai, don Allah ku yafe mini. Babu komai ya wuce, ga Atika nan tana Najeriya kuma ta yi aure, tana zaune a cikin BUK staff quarters, a nan gidanta yake. Shekarunta kusan 2 da watanni a wannan ƙasa. Alhaji Nuhu ya ce tabɗi, ashe ma ta daɗe a Kano, amma sam ba mu sani ba, sai yanzu za ku kawo ta. Ya ce eh, yanzu muka yi niyan kawo ta, yanzu ma dalili ne. Abin da ya sa na yi hakan ɗin ma shine matsayina na ubanta, zan mata dukkanin wani gata, na ba ta ilimi, na mata tarbiyya, na mata aure, na sada ta da uwarta. Sayyid ya ce komai dai yanzu ya wuce, ku yi haƙuri, haka ne, a yafi juna kawai. Ta dubi Hafiz babban ɗanta ta ce to shikenan, insha Allahu komai ya wuce, mu ma jibi za mu je gidanta. Atika ta yi wa Sani waya ya zo ya ɗauke su, la'asar suka wuce gida, suka yi alkawari gobe za su dawo. Daɗi ne ya cika Atika yau ga uwarta ta gani, ta ce Ummu, na ji daɗi sosai, Ubangiji Allah bani ikon yi muku biyayya har ƙarshen rayuwata. Dama ke ya ce ta gari, ni dai burina akan ki shine ki kasance mai biyayya gurin mijinki, ki yi riƙo da addini, ina roƙon arziki, kada ki yada ni saboda kin ga mahaifiyarki. Ina jin ki a raina tamkar ni na haife ki. Ta ce haba Ummu, ba yadda za a yi na yada ke, ke ce uwata, domin na tabbata a yanzu wallahi muddin kika min baki zai kama ni. Wancan haihuwa ta kawai ta yi, Ke kika shayar da ni, kika ci kashi da fitsari na. Don Allah ki bar maganan nan, domin ta min ɗaci sosai. Nan suka ci gaba da hirarrakinsu akan wannan maganar na mahaifiyar Atika. Tana ƙanƙame da waya ta ce, bawan Allah, yaushe zan ganka ne? Ya ce, ki yi haƙuri, saura ƙiris na kammala. Ya hajiyan take? Ta ce, gaba ɗaya ƙalau take, na ji daɗi sosai. Ashe ina da ‘'yan uwa waɗanda muke uwa ɗaya. Bawan Allah, ban sani ba. To yaushe za ka zo ka gansu? Ya ce, zan turo da kuɗi, ki yi musu tsaraba. Ta ce, to na gode. Hajiya Raiha kuwa ‘yar dangi ce, sai dai duk zuri'arsu babu wani fitaccen attajiri mai kuɗi, amma suna da yawa. Washe gari kuwa suka shirya su uku suka zo gidan Atika don sada zumunci, duk mata ne. Kai zaka ce suna ake yi a gidan, don 'yan gidaje aikowa ake da abinci, kowa yana zuwa a gaisa a ce kalau. Washe gari Sayyid da Ummu suka wuce zuwa Kamaru, satin su ɗaya a Najeriya suka wuce. Kuka Atika ta yi sosai don gidan ya yi mata shiru babu daɗi. Ji ta yi ana buga gidan, ta buɗe don a zatonta su Kalisa ce. Amma sai ta ga mahaifiyarta. Ta rungume ta ta ce, Hajiya oyoyo. Suka shiga ciki, ta kawo mata duk irin abubuwan da ya kamata da dahuwar kaza irin ta 'yan Kamaru. Nan dai suka yi komai, kazar nan babu abin da bai haɗu ba. Komai ya haɗu, ta kawo mata da lemu, ta zauna suka ci. Ta ce, to ni baki ce mini komai akan mijinki ba, kuma bai zo ya gaida ni ba. Ta rufe fuska da hannu biyu ta ce, baya ƙasan nan ne, yana Zambiya, wata jami'a yake koyarwa a can, kuma zai dawo nan ba da jima ba. Auke ɗaya ce a cikin gidan nan kenan? Ta ce, a'a, ni da ƙannin amininsa ne, kuma ina karatu a makarantar Ulul Albab ta Katsina, da zaran hutu ya ƙare zan koma. Ta ce, to da kyau. Suna cikin hira aka bugo ƙofa da ƙarfi, ta tashi ta buɗe, inna ta gani. Jikin Atika na rawa ta bata hanya ta shige falon, ta ce, gani, na ji an ce masi matsafin uban nan naki ya zo gidan nan kuma ya tafi ko? Na zo ne na yi miki gargaɗi, ni da ke mun sa ƙafar wando ɗaya kenan, shege kafasa, aurenki auren jaraba, ‘yar ɓatattun mutane waɗanda ba su kan layi, masu sanya mutane a hanyar ɓata. Ta yi irin rantsuwansu waɗanda suke yi, ta ce, to sai na ga bayan aurenki, kuma sai na tsamo mijina da ɗana waɗanda kika sa su a halaka. Hajiya Raya ta ce, to wai wannan wace ce kam da take gaya miki mugayen kalamai haka? Inna ta ce, ke kuma wace ce? Ta ce, ni ce uwarta. To ni kuma ni ne uwar mijin nata. Oho, ke ce uwar mijinta? To shi kenan. Saboda tana auren ɗanki ne zaki mata ɗiban albarka haka? To baki isa ba, idan masifan kike ji da shi kin samu. Babu abin da zaki yi wa ‘yata, kuma ‘yata ba ‘yar jaraba ba ce. Nan suka yi ta hayaniya, Atika tana ba su haƙuri, ta ruɗe da kuka, ta yi maza ta kira Sani a waya ta sanar masa, dama yana cikin makaranta don haka ya ƙariso. Ita Hajiya ta gan shi ta yi shiru, amma inna ta ci gaba da bala'i. Da ƙyar Sani ya bata haƙuri ya lallame ta, suka fita suka yi gidan iyayensa da ita. Dama irin wannan zama da ake gudu kenan. Nan take take faɗa wa Sayyid, ta faɗa mata abin da ya faru, ta ce, ke yanzu kina nufin dama shi Abdullahi mijin nan naki iyayensa arna ne? Kina nufin za a gauraya min jini ne da na arna? Wallahi ƙarya ne, wannan zalunci ne. Kuma yanzu nan na gane dama Sayyid macuci ne kuma azzalumi ne. Ya za a iya ɗauke ki ya ba wa ɗan arna? Shin ina ma haɗin yake? Ina ma shi ɗin? Ana da tabbacin shi ɗin ma musuluncin nasa ya inganta ne? Kai ba zai yiwu ba. Da sake ban yarda ba, ba zan yarda da wannan aure ba. Bari ma mijin nan naki ya dawo, duk yadda za a yi sai ya sake ki, amma ya sakar min yarinya ta. Atika ta dubi mahaifiyarta ta ce, duk duniya babu mai sona kamar Sayyid, don haka Ummu ki kiyaye bakin Hajiya, ki kiyaye bakin ki. Sayyid da Ummu ba za su taɓa cutar da rayuwata ba, su ne iyayena, kuma ki sani ina son mijina. Dan ina ji a jikina ni zan zamar musu nuru da'im, kafin kuma ki zama nuru da'im a gare su kin sha matuƙar wahala. Ba zan yarda ba matan nan ta zo ta sake cin mutuncinki ba. In tana ji da hauka, muna da ‘'ya'ya'yan zamani da za su yi maganinta. Da ni take zancen, kin ga tafiyata.
Lallai kam. Nan shine ƙarshen babi na huɗu. Yanzu za mu shiga babi na biyar don jin yadda za ta kasance a cikin Nurul Da'im, sai ku kasance da ni. Babi na biyar a littafin Nurul Da'im. Saɓanin hankali. Bayan tafiyar mahaifiyarta sai ta tsaya tana tunanin maganar hajiyarta, ta ji mugun haushinta da tana son ta ta gudu ta barta, har tana da bakin faɗa da Sayyid. Ba zan je inda take ba, kuma ina son mijina. Da lokacin komawa makaranta ya ta koma, wannan shine hutunsu na ƙarshe, dan daga shi ta gama secondary school. Sayyid kuma a yau ne ya shirya suka shirya don halartar buɗe wani masallaci a ƙasar Sudan. Sun shirya tafiya a mota shi da muƙarrabansa. Tafiya suke yi cikin nutsuwa har Allah ya kai su ƙasar Sudan. Ranar Juma'a ne aka buɗe masallacin. Bayan an gama buɗe masallacin an shiga ziyarar dangin mahaifiyarsa da kuma dangin mahaifansa, daga nan ne zuwa dangin matarsa. Bayan sun dawo kuwa ranar wata Litinin suka nufo ƙasar Kamaru. A hanyarsu ta dawowa ne suka samu mummunan hatsari, sakamakon hatsarin ne wadda ya salwantar da rayukan jama'a da dama. Cikin waɗanda suka rasu kuwa har da babban malamin nan wato Sayyid. Mutuwar Sayyid ta girgiza al'ummar ba kaɗan ba, don an yi babban rashi ne, babban malami, malami masani mai kyautayi ya rasu ne bai taɓa haihuwa ba sai ɗiyarsa Atika wacce take ‘yar ƙaninsa ne. Jama'a da dama sun yi mamakin jin Atika ba ‘yarsa ba ce. Sani ne ya waya Zambiya ya sanarwa Abdallah. Hankalin ABY ya yi mugun tashi sosai. Daga can Kamaru ya taho tare da cewa yana makaranta, ya taho da Atika ta zo da ‘yan uwanta da mahaifanta. Atika kuwa haka kawai take jin jikinta cikin kasala, ga zuciyarta da take karyewa, babu abin da aka yi mata sai dai kawai kuka. Da ƙyar sai ba aminiyarta ta rinƙa tausarta tana rarrashinta. Misalin ƙarfe 9 na safe aka zo kiranta a staff room. Ta je, wani malamin su Uncle Yusuf ya ce, "Ki je, principal na kiranki." Ta je suka gaisa, ta ce, "To ki je ki haɗa kayanki, saboda gudun ɓata lokaci za ki je gida, saboda mahaifinki yana son ganinki a can ƙasar ku." Ta shiru ta kalle shi ta ce, "Me ma? Ban gane ba, me ke shirin faruwa da ni ne? Kada ka ce na zama marainiya, me kake so ka sanar da ni? Shi kenan tawa ta same ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ni fa ban ce miki mutuwa yayi ba, na ce miki mahaifinki na son ganin ki. Ta ce, "Ni na sani, tun jiya jikina yake bani, nake jin babu lafiya, jikina ya bani na rashin abin da zan yi, na rashi babba, ba zan mayar da gurbinsa ba, wayyo Allah na." Malamai suka ce, "Ya za ki faɗi haka? Ya za ka faɗa mata?" Ya ce, "Ni dai ban sanar da ita komai ba." Haka ta nufi motar Sani tana zub da hawaye, bai iya ce mata komai ba, suka nufi gidanta. "Ki ɗebi kayanki da kike buƙata." Ta kasa haɗa komai, ta ruɗe. Ya ce, "Ki haƙuri mu tafi, ƙarfe 4 za mu wuce, jirgin yamma za mu bi, shi ne mana booking." Ta ɗaga kai, maƙwabta suka soma shigowa, suka taya ta shirya jakunkunanta, kawai tana zaune, su suka shirya mata komai. A lokacin kuma ta rasa ma wani irin tunani za ta yi. Ƙarfe 4 daidai a airport nan suka wuce, suka sauka a filin jirgi na Kamaru. Ta ga Malam Ɗabrani da ABY suka zo ɗaukanta. Lallai kam ta yi rashin wadda ba za ta mayar da gurbinsa ba. Da gudu ta nufi ABY ta rungume shi tana kuka ba kaɗan ba. "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kullu nafsin za'iqatul maut." Haka suka ci gaba da rarrashinta suka shiga mota tana rungume a jikinsa. Irin cikowar da ta gani ne ya sa ta rintse idonta tana jin hajijiya na ɗibanta. Da gudu ta shige cikin gidan, ta nufi inda ya saba zama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fil musibati wa aklufni khairan minha. Ta ci gaba da maimaitawa da ƙarfi, wannan ce rana mafi muni a rayuwarta, yau zan soma ɗanɗanar ɗacin mutuwa, yau na tabbata marainiya, na rasa Sayyid, uba na gari, wadda ya riƙe ni, ya ciyar da ni, ya shayar da ni, ya tufatar da ni, ya bani ilimi, ya kuma aurar da ni ga miji na gari. Sayyid, ya za ka tafi ka bar ni ba tare da na ji daɗin hakan ba? Waye zai bani shawara? Waye zai bani kulawa kamar kai? Waye zai tarairaye ni? Waye sanyin idaniyata? Ya Ubangiji, ina roƙonka, ina roƙonka ka haskaka kabarin Sayyid, ka haskaka kabarin Sayyid, ka bashi jin daɗi, ka raba shi da azabar kabari. Ya Allah, ka jibanci lamarina. Ta sake zubewa ƙasa tana kuka. Nan da nan suka kwashe ta sumammiya zuwa wani ɗaki na daban. Tana dawowa hayyacinta, ta rarrafo jikin Ummu, ta zauna ta zuba mata ido, ta shafi kanta ta ce, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, na san ciwon da kike ji, amma ki yi haƙuri, kin ji ko? Dan Allah. Ta ɗaga kai ta ce, yanzu addu'a za ki yi masa. Ɗaga kai kawai ta yi, magana ya gagara fita. Ita ma nan su kai mata ta'aziyya. Kallo kawai take bin su da shi domin ba ta iya magana, kuma maganan ma ba kowanne take ganewa ba. Ta sa waranta lallai ba za ta iya ci gaba da jin daɗin kamar kowa ba. Anya an san irin ciwon da take ji a ranta kuwa, haka mutuwa take da ciwo? Lallai za ta rinƙa taimakon marayu da duk masu buƙatan taimako. Sati ɗaya aka yi ana karɓan ta'aziyya, ‘yan uwa na Najeriya sun shirya komawa, hatta uwar mijinta ma da ta zo ta koma, jama'ar Sudan ma sun koma. Washe gari da yamma Malam Yusuf ya tara su, ita da Ummu da waɗanda suke cikin gado, ya ce Allah ya raba gado ya ba wa kowa, don haka aka yi rabon gado. To sai dai mun samu takardu wadda Sayyid ya rubuta don ya yi rabon gadonsa da kansa. Ni ne ɗan uwansa da muke uba ɗaya, ni kaɗai na yi ragowa, kuma ni namiji ne. To Sayyid ya rubuta wannan gida za a ruguje shi a mai da shi makaranta da masallaci a gefe wacce za a sanya sunansa. Haka kuma ya ba da filin shi, wani fili shi ma za a gina masa makaranta da masallaci nan ma da sunansa, wadda ma an kusa gamawa, shi ma sunan ɗan uwansa za a sa a ɗayan wurin. Haka can Sudan ma duk wani irin wannan masallaci ne, ya ce don ya buɗe masallaci mai sunan mahaifinmu, Allah ya yi masa rasuwa ta hanyar sa a hanyarsa na dawowa gida. Atika ya baki gida a Sudan, ya kuma mallaka miki naira miliyan 20, ya ce naki ne. Sai Ummu ita ma ya fitar da ita, ni ma ya fidda ni ya bani nawa, sannan sauran 'yan uwa duk ya yi komai. Ke Ummu, idan kin gama takaba za mu wuce da ke Sudan, ke kuma dama kina gidan mijinki. Ina roƙonki Atika, ki riƙe maraicinki, domin yanzu a lokacin ne za ki san zaman duniya, tunda kin rasa uba kuma kin rasa uwa. Ta share hawaye ta ce, ni zan tafi da Ummu gidana, zan kula da ita. Ce yarinya ce ke, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba ta yi masa musu ba, da ke ba ta iya musu da babba ba. Shikenan. Sati biyunsu da dawowa Najeriya ita da mijinta, iya kulawa da tausayawa game da riritawa ya nuna mata. Ki haƙuri, ni zan zamar miki majingina madafa, za ki yi alfahari da samun miji irina a rayuwa, ba na son yawan damuwanki. Ta ce bawan Allah kenan, kai ɗan gata ne, duka iyayenka suna nan. Ni kuwa ka dube ni, yarinya da ni ƙarama, babu uba babu uwa, sannan babu mariƙi, dole ne na koka in kuma tausayawa kaina. Can ya nesa yana kallonta, shi yasa na yi nesa da dangina, ga uwata Ummu. Sai ta daɗa fashewa da matsanancin kuka. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana, ki kasance cikin masu haƙuri. Manzon Allah yana ɗan wata 2 a ciki ya rasa mahaifinsa, yana ɗan shekara 1 ya rasa mahaifiyarsa, haka kuma yana shekara 8 ya rasa kakansa wadda yake so.
Ya yi karo da abubuwa a rayuwarsa ba kaɗan ba. Yanzu duk duniya akwai mai matsayi irin nasa ne da ya haƙuri? Kin ga idan kika yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Kwanan nan zaki so mu haifa mana 'ya'ya, ki zama mami. Ya faɗi haka yana shafan cikinta. Ta ɓoye fuskanta cikin cinyarsa, ya ce, idan kika haifi 'ya'ya, na farko Sayid, na biyu babanmu mai rasuwa, na uku baffana, sai ta huɗu Ummu, na biyar mai sunana. Ta yi saurin kallonsa ta ce, taɓi, sai kuma na ta haihuwa kamar wata akuya. Na laifin ma yara biyu? Ni fa bana son na tara 'ya'ya da yawa, saboda ni bana son in tara su da yawa. Ina buƙatar in ba wa kowa lokacinsa. In suka yi yawa ai ba zan iya ba su lokaci ba. Ya ce, wa ya gaya miki tarbiyyar ɗa a hannunki take? Ba zai yiwu ba. Tarbiyyar da kika ba wa ɗa guda ɗaya ta isa. Wasu na girma ana haihuwar wasu. Ta ce, ai ni dai na ƙi hakan. Ta miƙe ta je ta ɗauki filon kujera ta jefe shi da shi, ya bi ta da gudu suka yi ciki. Nan dai aka sauya tasha. Washe gari da safe ya ɗauke ta suka isa gidan Hajiya. Hajiya ta yi mamakin zamantowarsa Bafulatani kyakkyawa, don ta yi zaton ƙabila ne yadda za ta gan shi. Mijin nan nata, ikon Allah, dama akwai Bafulatani, akwai Fulani Kiristoci ne, ko da yake uwarsa ma haka take. Sai dai ita ko kallon ta ma bata yi ba tunda ta ga tana son takura wa ‘yarta. Hakika in dai kyau ne da cikar kamala, to ta ko ina Abdullahi yana da shi, illa kawai matsalan ɗaya, ɗan arna ne. Ta ƙudurta a ranta sai ta raba auren nan don bata ga amfaninsa ba. Dama Sa'id take ji, to shi ma ya kauce, ita kam ba za a yi wannan rashin tunanin da ita ba. Yadda ya zube ƙasa yana kwasan gaisuwa tare da sunkuyar da kai ne. Sun yi hira, cikin hirar ta rinƙa yaɗa masa mugayen maganganu sai da ya nuna sam bai fahimta ba. Daga nan gidan kuwa suka wuce gidan ya Hafiz suka nufa, don a zaman makokin Sayid sun shaƙu. Gidansa ɗan ƙaramin gida ne, ɗakuna biyu da sitting room da kuma ɗan ƙaramin tsakar gidansu. Hafiz mutum ne mai mutane da saurin sabo, gashi ya nuna muna ƙaunarsa ga ƙanwarsa Atika. Ko da suka buga ƙofa nan kuwa suka ya buɗe baki ya wuce, ya ce, a'a, kun san hiranku muke yi ko? Abdullahi ya ce, ai to ga mu nan kuwa. Na ce, to sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Wasila matarsa ce ta amshe su. A'a Atika, sannu da zuwa. Ta yi murmushi ta kama ta suka zauna a falo, ta kawo musu lemu da ruwa suka sha. Tana cewa, ina yaran ne ko? Wasila ta ce, Mu'allim yana bacci, Sadiq kuma yana makaranta. Hafiz ya ce, to yaushe za ta koma makaranta? Ce sai na koma za ta wuce, ni ma jibi zan wuce, idan sun gama jarabawa ta ƙarshe za ta bi ni can. Na ce, ai kuwa hakan ɗin ma ya yi daidai, Allah ya taimaka. A nan suka sha hira, nan ne ya soma yana son matarsa ta ci gaba da karatu. Ya ce, babu matsala ai, idan ta yi JAMB komai zai zo da sauƙi. Haka suka yi ta hira da wasa da dariya. Hakika Hafiz na son Abdullah. Sadiq ne ya shigo. Atika ta ce, za ka bi ni? Ya ce, in zan bi ki mana. Abbansa ya ce, zan kawo miki shi ma tun da yana son bin ki. Da za su tafi, Abdullah ya yi musu alheri mai yawa, har bakin mota suka rako shi. Haka Abdullah zaman da ya yi ta gaya wa danginta, yana zagaya su yana gaishe su, don ta shaƙu da su sosai, babu inda ba su je ba sai ya musu alheri da inda suka je. Ranar da zai koma Zambiya washe gari kuwa ta koma school cike da kewar mijinta da jimamin rashin mahaifinta da ta yi. Ta koma ta yi tawakkali ta ci gaba da karatunta. Hajiya Raihana zaune ita da mijinta, ta ce, ni dai Alhaji wallahi hankali na bai kwanta da auren Atika da mutumin nan ba, ina jin tsoron uwar nan nasa ba kaɗan bai ce, to me naki a ciki? Ba iyayenta su suka ga dacewar haka ba? In ban da ɓatan basira, ta yaya za ka ɗauki jininka ka ba wa ɗan arna dan an ce dan kawai a ce kai ka fi kowa son musulunci? Zamanin yanzu ba a haka, ba zai yiwu ba. Kawai don ya ga ba shi ya haife ta ba shi yasa. Wallahi Alhaji kullum da haushin auren Atika nake kwana nake tashi. Nace ni ina ganin idan ta gama makarantanta kawai ta dawo nan gida. Idan ya dawo mu ce ya bata takardanta. Ga yarinya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa.
Ai irin su manyan garin nan suke aure. Ta ji daɗin yabon kyawun ‘'yarta da ya yi, ta ce ai nan hakan za a yi kuwa. To yanzu menene abin yi? Hajiya Adawiya ta ce to ta kawo wa Hajiya Rai. Hajiya ta ce oh, kin yi sharshar da ke, kina jin daɗin ki fa. Ta ce ai ni yanzu kwanto nake, kwatano nake son zuwa. Gaskiya kan akwai alheri, tunda zuwa Dubai ko Saudiya ya gagara, to sai a je inda ya samu kawai. Ta ce ina sha'awa ne in je, amma Alhaji ya ƙi. Ta ce ke bar mazan nan na yanzu da shegiyar mugunta, ai ke yanzu za ki jiƙe don ‘'yarki ta haɗu. Ta ce kamar yaya? Ta ce yo ai kuɗi ne yana gurin malamai, yanzu wa zai yi gadonsa in ba ita ba? Ta ce kuma fa haka ne, amma fa yana da ‘'yan uwa a Sudan masu yawa. A yadda marigayi yake faɗa mini, sun sha wuyar ‘'yan uba ba kaɗan ba, musamman ma shi Sayid. Kin ga kuwa dole za su amshe komai. Ta ce au, ke baki bincike ta ba ne? Kin san fa ban fiye magana ba ni, har yanzu bata saki jiki da ni ba ma yarinya. Ta ce ki ja yarki a jiki kawai, za ki san komai, na gaya miki, kar ki yi wasa. Ta ce kuma ba haka ne, to bari ta dawo, ai saura satuttuka kaɗan su dawo, wannan satin na je ma wurinta. Ta ce haka za a yi, ki rinƙa yin abin da ya kamata, idan ba haka ba ko daɗin ne ya zo sai dai a yi da wani daban. Haka ne kam, yau da gobe ba ta bar komai ba. Gashi har Atika ta kammala karatunta na secondary school. Sani Kike ne ya ɗauko ta. Bayan tafiyarsa ta yi wanka, maƙociyarta Anti Aisha ta dawo ta aiko mata da abinci, ta sanya wayanta a caji saboda ba sa zuwa da waya makaranta. Bayan ta gama cin abinci ne wayar ta ɗauki kira, ta kira mijinta ta faɗa masa yau dai sun kammala karatu. Ya yi murna sosai. Sannan ta kira Ummu, ita ma ta bata bayani Ummu bata da lafiya. Ta tausaya mata, ta kira Hajiya ta ce ta dawo, ta yi murna sosai. Tana kwance ABY ya sake kiranta, ta ce bawan Allah ya dai? Ta ce ina son kawai sake jin muryanki ne. Ta ce Ummu ba ta da lafiya. Kada ki damu, na sani, don tuntuni na yi booking ɗin komai, na yi mana booking ɗin jirgi, jibi za ki tafi can za mu haɗu. Ta ce kai amma na gode bawan Allah. Ya ce na ɗauki alkawari tsakanina da Allah zan baki kulawa ta musamman. Ta ce mhm. Ya ce ya dai? Ta ce ina fama da kewarka ne kawai. Ya ce to zan zo miki cikin baccinki. Ta ce a shirye nake aina karɓe ka ko ta yaya. Ya ce haka ko? Ta ce kai ya ka gani to? Ya ce eh lallai kam, da ke ba kya kusa da ni ba. Ta yi dariya, lallai kam. Har yaya na ji sautin, yana jin sautin dariyar ta ce shikenan, tunda kika yi haka kin ɗauki bashi, Allah da gaske. Yaushe zan taho gurinka? Ya ce zan zo bikin Sani da ƙawarki ai. Ta ce au, bikin ya zo ne? Ya ce banda ma sun ɗaga bikin da tuntuni an yi. Ta ce to shikenan, ka ce in shirya karɓar mijina kenan. Ya ce ƙwarai kuwa, kin ganki wai ma yaushe kika yi baki haka ne kam? Ta ce tun san da na so makewar mijina na yi baki. Lallai kam, to bari in ƙyale ki, kada ki sa ni yau na kasa bacci. Ta ce ai yanzu ma na san sai ka sha kanwa. Ya kwashe da dariya ya kashe wayarsa. Tun daga wannan ranar Khalisat kuwa ta iso nan ma suka shaƙu da ita, take ba ta labarin irin shirin da aka yi wa bikin nan. Ta ce har ma fa ke ma an miki ankonki. Ta ce iye, lallai na zama yar lelen Umma. Washe gari suka fita suka je kasuwa suka yi sayayya saboda gobe za ta wuce kamar. Washe gari hajiyanta ta je gidanta, ba ta nan. Ta shiga kusa da ita, in suka ce bakin kusa da ita, ta ce ai tuntuni tun ƙarfe 2 ta wuce Kamaru. Zuciyarta ta yi mugun ɓaci, ta ce kai ni ina garin nan ta dawo bata zo wurina ba, amma ta wuce Kamaru, lallai kam. Ko da ta je wurin Ummu ma ta same ta cikin jinya sosai, don ƙanwarta ce ta zo take zaman jinyarta. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan nan duk suna nan, ba wanda ya tafi. Ta ce wannan wani asibiti ake zuwa ne? Suka ce gaskiya akwai kewar mijinta ma a tare da ita, don haka abin sai da buƙatan addu'a. Ta zuba mata ido ta ce Ummu, ki ji tausayina, kada na rasa ku gaba ɗaya ke da shi, don Allah ki haƙuri.
Ki yi haƙuri, ki yi tawakkali. Ta ce, Atika, ba damuwa, na ji. Yanayin yadda take kula da ita, take mata komai, sai ya zama tana ɗebe mata kewa. A cikin satin nan Ummu ta ɗan samu sauƙi don ta samu tattali da kula, jikin nan nata ya samu sauƙi. Ita kuwa da kira hajiyanta bata same ta ba, sai kawai ta haƙura, amma kullum suna shan hira da ABY ɗinta. Satinta 3 ta dira ƙasar Kamaru. A lokacin bai sanar ma da ita zuwanta ba ma. Haba, ai kuwa a gaban Ummu ta daka tsalle ta rungume shi, ta ce, kai bawan Allah, baka ce min za ka zo ba. Ya ce, mamaki zan baki, ai kuwa ka bani mamaki. Ta kai shi inda ake saukar baƙi, ta haɗa masa ruwan wanka da ya ji turarukan wanka, ta haɗa masa komai da komai na ƙamshi. To bari in je kafin ka fito ko? Ya ce, to shikenan. Ya murmushi ya ce, kada ki daɗe fa. Ta ce, to bawan Allah, na jiran ki. Ta kashe masa ido ɗaya ta ce, ko kar ka damu. Ta juya ba tare da ta ma tsaya jiran amsarsa ba. Ya shige toilet ya yi wanka, yana godiya ga Ubangiji da ya masa baiwa da ni'ima irin Atika. Tana shiga gida ta tarar da an soma shirya masa abinci, tana kallon Ummu tana goge hawaye. Ta dafa kafaɗunta ta ce, Ummu, me yake sa ki kuka? Ta ce, ina kuka rashin mijina ne da na yi, bai kamata a ce Sayyid ya mutu lokaci guda ya bar ni ba. Haba dan Allah. Ta ce, waye ya ce miki ya mutu? Bai mutu a nan ba, bai mutu a Sudan ba. Ga malamai nan suna ci gaba da karantarwa da abubuwa, duk almajiransa ne fa, kada ki manta. Ai ba 'ya'yansa ba ne ko? To ina so ki ci gaba da koyarwa ke ma. Na so a ce kina nan a Kamaru kika yi aure, sai ki kula da komai. Ta ce, kada ki damu Ummu, ba a mantawa da mutane irin su Sayyid lokaci guda, ki yi haƙuri. Nan dai ba na so ki sa damuwan nan a ranki, ki cire shi a zuciyarki. Haka ta lallaɓa Ummu. Ta kammala shirya masa abinci, ta yi wanka, ita ma ta shirya, ta kwashi abinci ta kai, ta dawo ta ɗebi wasu. Yana zaune ta ce, sannu bawan Allah. Ya lakuce hancinta ya fidda, ta cire hijabin da ta ajiye, ta soma zuba masa abinci. Kallon ta kawai yake yadda ta cika sosai. Ta hura masa iska ido ta ce, ka ci abinci mana. Ya ce, zauna mu ci. Suka ciyar da junansu abinci cikin jin daɗi, suka yi hira sosai. Ummu ma na damuwa ba kaɗan ba. So nake idan zaka amince mu je da ita Sudan, su bar mini ita in tafi da ita, domin hankali na ba zai kwanta ba in ba ta kusa da ni. Ya ce, to ta kammala takabarta ne? Ce a'a, ai da zaran ta kammala Sudan za ta koma. Na lura ta fi son zaman Kamarun nan ne kawai domin ta fi sabawa. Ya ce, to a bar ta a gidan mijinta mana. A'a, ba na gaya maka wasiyar da Sayyid ya bayar ba, hakan ba zai yiwu ba ai. Ya ce, ƙwarai kuwa, to mu ɗauke ta mu tafi da ita mana. Ni ma kuma fa kin san zan tafi da ke, kuma na kusa dawowa. Ta yi shiru. Ya ce, to ya na cikin shiru? To yadda kike so haka za a yi, kar ki damu. Misalin ƙarfe 9 suna hira, Ummu ta ce, ki tashi ki je gurin mijinki mana, kar ki zauna an. Ta sunkuyar da kanta, dama abin da yake zuciyarta kenan, tana son hakan. Ummu ta ce, tashi yarinyar kirki, kar ki damu, tashi ki je gun mijinki. Ta miƙe ta ce, to Ummu, sai da safe. Ta wuce kicin ta haɗo masa abin da ya kamata, abin sha da abinci na marmari wadda ake cin irinsu a wannan lokaci. Tana sallama ya miƙe ya taro ta. Ta yi saurin kaucewa cikin zoliya ta ce, idan ka barar min da kaya na fa? Ya ce, sai in kwashe miki. Ta ce, daɗi na da kai sauƙin kai bawan Allah na. Ya taimaka mata ta zuba abincin a plate, ta zauna suna ci suna hira. Daga nan kuma suka koma wata duniya ta daban suka lula, dan an jima ba a haɗu ba, kuma gashi kowa ya tsare kansa a cikinsu. Saboda haka haɗuwa ce da ta zame musu a yunwace, kowa a yunwace yake. To don haka ni ma bari na ƙyale su zuwa wayewan gari su huta. Washe gari da safe Ebiwa ya da daga masallaci, ya dubi inda take, tana nan a kwance. Atika, baki tashi bane har yanzu? Ta ce lallai kam. Ta ce, lallai kam yanzu kika nuna min ke raguwa ce. Ta sa hannu ta rufe idonta tana murmushi. Ya ɗago ta zuwa toilet. A lokacin ne ya lura da lallai fa jiyan nan yayi zalama, yayi barna. Ya taimaka mata ta yi shiri, ya ɗauko mata wata doguwar rigar ta ya sanya mata, ya ga ta yi kyau sosai. Ya ce, wai wai yau kan ya aka yi bakin nan nake mutu ne? Ta ɗan kau da kai tana dariya. Ya rungumo ta jikinsa yana raɗa mata wasu kalmomi da ni dai ba za ku ji su a baki na ba. Ta rinka dariya tana dukan ƙirjinsa, ta miƙe ta gudu. Bari in shiga in dawo sai mu wuce mu je mu gaida Ummu. Ta ce, kai ba zai yiwu ba ma, kowa ya tafi daban-daban kawai. Ya ce, saboda me? Ta rinka hararansa cikin wasa. Ya janyo ta yana kisan ɗinta tare da hangin ɗinta. Ta ƙwace saboda tsoron maimaici, ta yi waje da gudu. Ya biyo ta a guje a nitse.
Suka shigo gidan, daɗi ne ya cika Ummu da ta gansu haka, ta ji nishaɗi rabon da ta ji wannan nishaɗin tun rasuwar mijinta. Farin ciki ya kama ta, da sauri ta je ta rungume Ummu, shi ma ya taho ta ɗaya gefen rungume ta, ta sa hannu ta riƙe su dukansu biyu, tana jin ƙaunar su. Tana ji bata haihu ba, amma kuma Allah ya bata ‘'ya'ya ba kaɗan ba. Ta ce Allah ya bar ku tare har ƙarshen rayuwarku, suka amsa da amin. A da yau dai tare suka kasance cikin farin ciki, suka ci abinci suna hira da Ummu, ta ji daɗi sosai. Kwanan su 3 suka wuce Sudan, sun je sun sauka a gidan kakanninta. Murnar da Malam Yusuf ya yi kuwa abin ba magana, har sai da ya kuka saboda gani yake yi ko ba za ta rinƙa zuwa gurin su ba, to yanzu ga su nan. An yi murna sosai, aka sauke su sosai. Daga nan suka faɗa musu ƙudurinsu. Na ce ‘'yan uwanta ne suke so ta dawo hannunsu, tun da dama girma ya kama ta, kuma dole ne in Ummu na Sudan za ta rinƙa zuwa gare su ziyara. Shi yasa suka so haka. Ta ce shikenan, amma dai ba ni da kamar ku Abba, ai dole zan zo gare ku, ku ne hasken idaniya ta. Yace Allah ya miki albarka, ta amsa da amin. Suka yi ziyara ba kaɗan ba, sannan suka koma gurin Ummu. Kwana 2 da dawowa suka zuyo gida Najeriya. Ita kuwa Ummu kuka ta yi ba kaɗan ba, haka suka rabu. Amma Ummu ta sanya wa ranta haƙuri, ko da yake addu'a ne kawai da take yi, ta shiga yi wa mijinta addu'a ba kaɗan ba. A nan kuwa Atika suka sauka a Najeriya. Ran da ta iso kiran mahaifiyarta bata ɗaga kiranta ba, ta sake kira bata ɗaga ba, a ƙarshe ta haƙura. Sati ukun su da dawowa ko suka shiga sabgar bikin Sani Kike da ƙanwarsa, tunda haɗuwa aka yi ba kaɗan ba. Atika ce kuwa ta ɓace cikin 'yan matan nan, 'yan matan amaryan nan, don gidanta ake komai. Misalin ƙarfe 5 suna shirin tafiya gurin walima wadda aka cika malamai za su yi lecture a gurin. Sallamar mahaifiyarta da aminiyarta da ta ji sun shigo ne ta ce la hajiya, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, da murna da fara'an da ta tare su, ta tarbe su da kayan tsima. Hajiya Adawiya ta ce biki kuke yi ne? Ta ce eh, bikin ƙanwar abokinsa ne wacce take taya ni zama, abokinsa da ake biki. Ta ce amma baki faɗa mini ba. Ta ce haba hajiya, na yi ta kiran layinki amma kin ki ɗagawa. Ta ce amma shine kika ki zuwa ki gani ko lafiya? Ta ce abubuwa ne suka sha kaina, yanzu kuma walima za mu je, dama cewa ne bari a gama biki sai in je in gaida ki. Jiya ai ya Hafiz ya zo da matarsa, dan shi da shi aka yi ɗaurin auren ma. Ta ce ya yi kyau, mu to mu bari mu wuce. Ta ce da mun je wurin waliman aiko. Ta ce a'a, daga baya za mu je mu yi wa mahaifiyarsa Allah sanya alheri. Ta ce to shikenan. Ta haɗa musu kayan biki ta basu suka tafi. Lecture ta yi a wajen auren nan ba kaɗan ba, inda ta ja hankalin malamai mata na garin Kano da su halarci walimar hakan, da suka halarci walimar hakan ne ya sanya suka yi musayar adres da kuma lambar waya. Daga nan baya suka je gidanta, sun ga komai kuma sun tabbatar ba 'yar ƙasar ba ce. Sun gayyace ta wasu gidaje da za su yi a gidajen rediyo ma da aka gayyace ta domin a je a yi abubuwa don gabatar da maudu'i kala-kala, maudu'i kala-kala. Hakan ne ya fallasa ta, aka soma sanin Malama Atika Hamza. Dalilin wannan abubuwa suka fahimci malama ce. Ta je gaida mahaifiyarta ita da mijinta, ta ce mata za ta bi shi Zambiya domin za su koma can. Ta ce a'a, kawai dai akwai bikin 'yar ƙanwarta da za a yi, kin san babu kowa kuma ba kowa ne ya san ki ba, don haka a wannan taron ne za su san ki. Abdullah bai so ba don yana jin daɗin rayuwa da matarsa, dama karatu shi ya musu shamaki kuma an kammala. Hakan dai kawai ya rasa yadda zai ya dai sa yadda za a yi, kawai ya ce za su wuce, idan ya so in an halarci komai sai ya taho da ita. Ta ce ai wannan ɓarnar kuɗi ne kawai, idan an gama za ta taho. Ya ce shi kenan, saboda yana jin nauyinta. Ko da suka dawo kuwa gida ya nuna damuwarsa, sai ta ce ka yi haƙuri bawan Allah, ni ma ina so mu san ƴan uwan namu, ka gani, kada ka damu, da zaran an gama zan taho. Ya ce amma ba kin san fa kin ɓata ne da soyayyarki mai daɗi. Ta ce kada ka damu bawan Allah, duk rintsi zuciyoyinmu suna tare. Ai Atika taka ce kai kaɗai, babu raɓar wani sai kai. Kai tab wani ya taɓa ta? Ai sai dai in kashe shi duk wanda ya taɓa ki. Ta ce babu ma mai taɓa maka ne, don haka ka kula min da kanka.
Duk ta cika shi da soyayyarta. Yau kam sun kai ziyara gidan Sani Keke da matarsa Hamziya. Hamziya ta rungumi Atika ta ce, "Sayyada, barka da zuwa." Ta ce, "Kai, za mu yi faɗa da kefa, ai wannan sunan mun bar shi a can Kamaru." Ta ce, "Yau to Allah ya tona mana ke a nan Kanon Dabo, mun gano ki. Da kin kunshe kanki a cikin gida, kin san dai babu abin da Allah ya tanadar wa malamai irin ki, tunda suna da ilimi su bayyanawa, gaskiya bai zai yiwu ba." Ta ce, "Haka ko? To ai yanzu bikinku ya bayyana mana ke, bikinmu ya bayyana mana ke, mun ganki." Suka sha hira ba kaɗan ba tare da barkwanci a matsayinta na amarsu da yadda za su baje komai. Haka suka yi ta godiya suka tafi. Abdullah ya koma Zambiya cike da begen matarsa. Ranar da ya koma, hajiyanta ta kawo mata 'ya'yan mata biyu, wai ai tana da dangi, ba zai yiwu a rinka kawo wasu 'ya'yan ƙawayen abokai ko ƙannen abokansa suna taya ta zama ba. Ta ce, "Hajiya, ƙauna ce mai yawa tsakanina da amininsa, kuma daga shi har iyayensa mutanen kirki ne. Da Allah ki yi wa Allah ki bar wannan zancen, ba na so." Ta ce, "Wai ya batun gadon ki ne?" Ta ce, "Ni gadona na wajen Sayid, ai yana da li'abi, yana da ‘yan uwa, amma an bani gadona, ina ga miliyan 20 ne da kuma gida a Sudan." Ta ce, "Taɓi, lallai kam." Ta ji wani irin faɗuwar gaba da ya zo mata ras ras. Miliyan 20, to me kika yi da ita? Ban isa ki faɗa min ba kenan. Ta ce, "To zan faɗa miki ai. Ba su zo hannuna ba ne tukunna. Jiya ne muka yi waya da wan mahaifina, ya ce mini in turo wakilina don komai a kotu za a yi shi. Ina son in sanar da mijina tukunna." Ke kan baki da hankali ne? Wa kika ɗora akan komai naki? Da kike ɗora mijinki akan dukiyanki, me haka ne? Sai ka ce wadda kuka haihu da shi. To maza mayaudara ne kuma macuta ne. To ni mijina ba mayaudari ba ne, kuma mijina daban ne, ba zai cuce ni ba. Ta dube ta rai a ɓace, abin har ma haka ne, har wani yadda kika yi da shi? Ta sun koyar da kai dan ba abokiyar maganar ta bace. Har ta gama faɗanta ta tashi, bata ce mata komai ba, haka ta raka ta ta ƙyale ta. Wannan kenan. Washe gari Hajiyan Sani da ta ga an kawo musu wasu, sai ta turo, bata turo ‘'ya'yanta ba. Hasiya da Asabe ne suke taya ta hira, manyan 'yan mata ne, ga samari kullum ana zance, ga su da ɓarnan lemuka da ruwa da wasu abubuwa. Babu wuya sun ƙare su tas. Sani ya kawo. Da ya ga ɓarnan ta yi yawa sai ya soma kawo musu fiye wata. Ai kuwa sai suka hau masifa, wai ya rena musu hankali. Ita kuwa in suna faɗa sai kawai ta yi ta kallon su, don ita bata iya faɗa ba. Ita dai ta rayu yarinya ne a gidansu, ko ‘yan aiki ba ta takura musu. Saboda haka to da wa za ta yi faɗa? A makaranta ma ba haka ta tashi ba. Da ta gaji har an ci wata 2, ta ce da hajiyarta ita fa gaskiya in ba za a yi bikin nan ba an fasa ne, za ta tafi wurin mijinta. Ta ce, "Oho, shi ya turo ki ki faɗa mini haka?" Ta ce shi bai ma sani ba, gaskiya ba zai ba. Ta ce shi kenan. Washe gari ta sa Hasiya da Asabe suka tafi. Atika ta je can, ta je ta yi lecture ta dawo ba sunan. Ta yi kiran su a waya suka ce su fa suna gida sai gobe, a can za su kwana. Da yake yanzu ta iya mota sai ta tuƙa mota zuwa gidan Hajiya da zummar ta kwana, gobe ta koma gidanta. Suka yi ta hira da ‘yan uwanta, duk maza ne su biyar, yayunta sai kuma ƙannenta. Suna matuƙar santa da yake koyaushe tana yi musu alheri, musamman yaran nan waɗanda aka haifa bayan mutuwar mahaifinta, wato ta haifi Atika ta dawo Najeriya. Bayan nan aka mai da aurenta da tsohon mijinta Alhaji Nasiru, ta haifi ‘ya'ya biyu, Sadiq da kuma Musaddiq. Allah sarki, suna tsananin nuna soyayyarsu a gare ta, duk kuma da wani kulawa da suke yi duk in ta je gidan da tsarabar da take kawo musu. Da yamma ta shirya za ta wuce gidanta, ta kimtsa ta ce, "Hajiya, zan je in ɗauki Asiya da Asiya ko a'a, a bari mu wuce kawai, ban sanar masa a nan zan kwana ba, jiya ne kawai na kira shi ban same shi ba, ko night call ban yi da shi ba." Hajiya ta tsare ta da ido sannan ta ce, "Kin zo kenan, kin dawo gabana.
Ba na buƙatar aurenki da wannan tubabben wadda ba musulmi ba, ba zai yiwu ba. Don haka ba zan yarda ba, ba musulmin Allah da manzonsa ba. Ya musulunta ne don kyawunki da soyayyarki, kuma su tsafi da rashin tsoron Allah ba komai ne a gare su ba. Ni dai kullum fargaba ta ɗaya ba ta wuce a sai na ganki ɗauke da cikin ɗan arna ba, shine ba na so. Ki yanzu inda ake mararinki ake tarabbabinki, ke kuma kike ta fama da wannan tubabben kika aura, ya za a ganki? Kimar ki za ta zube. Ki mai da mayafinki, zan yi magana da shi a waya, kuma zan sanar masa mahaifinsa da kuma arniyar uwarsa matsafiya ce wacce ba ta jin kunyar aibata sirkarta. Kallonta kawai take da ajiyan zuciya, hawaye take yi wannan na bin wannan. Tunda ta tashi a rayuwarta bata taɓa sanin tashin hankali ba. Rashin Sayyid shine mummunan tashin hankalin da ta yi karo da shi na farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai rashin Sayyid zai zama mata babban matsala ta rashin gata a duniya. Hakika rayuwarta kawai Hajiya take so ta ruguza mata. Ko bata yi la'akari da haka ba, to lallai akwai babban matsala. Lallai kuwa ta san ba ta ƙaunarta, tunda ko nononta bata bata ba. Yanzu ne wai za ta ce za ta raba ta da hasken idaniyarta, ba zai yiwu ba. Ba za ta yi mata biyayya ba. Za ta mata biyayya ta kowace irin yanayi, amma ba za ta yarda ta raba ta da mijinta ba. Akan me? Ba zai yiwu ba. Hajiya ta faɗi haka cikin sanyin murya. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya ta tabbatar da ingancinsu, duka kuma shiga musulunci suka yi. Su ma tubabbu ne kenan. Kin ga idan kika yi haka, ku Hausawa wannan wata irin matsala ce da kuke da fama da ita. Matsala ce kuke fama da ita babba. Wai idan mutum ya musulunta sai ku ce masa tubabbe. Haƙiƙa wannan cin zarafin musulunci kuke yi, bai dace ba. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wani in kuna yin haka kuna kyara da hantara a gare shi, to ta yaya baƙi za su yarda su shigo cikin musulunci? Waɗanda suke ciki ma sai ki ga sun yi ridda sun fita. Mutum nawa ne musulmai suke yaɗa baɗala a cikin musulunci? Mijina yana da riƙo da addini da kuma bautar Ubangiji da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haƙiƙa samun mutum mai addini a cikin musulman ma ba zai yiwu a samu kaman Abdullah da kike kiransa da tubabbe ba. Na yadda tubabbe ne, to amma samun musulmi na ƙwarai wadda aka haifa wadda ya riko da addini irin na Abdullah yana da matuƙar wuya. Ba zai yiwu ba samun irinsu sai an tona. Don Allah Hausawa da dama kuna da wannan, ku daina wai in mutum ya tuba sai ku rinƙa kyaransa da hattaransa. To ba haka abin yake ba, musulunci ba haka ya ce ba. Dalilin aurena da Abdallah tun ina ƙuruciya, a musuluncin shi na same shi, na yadda tubabbe ne. Dalilin aurena da shi mahaifinsa ya musulunta. To kin san iya waɗanda za su musulunta a dalilina? Ba zai yiwu ba. A yanzu ma akwai shirin da nake shiryawa ne na zuwa garin su domin yaɗa kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina son mijina, ban shirya rabuwa da mijina ba. Ina so ki janye wannan ƙudurinki a kanmu, ba zan lamunta ba. Zan iya ɗaukar kowane irin mataki da za ki ɗauka a kaina, amma ba zan yarda ki ɗauki mataki akan aurena ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta aurena da shi. Don haka Allah kuma da kansa shi ya halatta saki, amma kuma baya son saki. A matsayinki na musulma kuma uwa ta gari, wai kike ikirarin zaki raba aurena da mijina? Ina tunaninki ya tafi? Ina imaninki ya tafi? Ina musuluncin naki ya je? To magana ta gaskiya, kina mahaifiyata, ba zan yi biyayya a gare ki akan ki kashe min aure ba. Idan so kike ki kashe min aure, ba zai yiwu ba. Ki sake tunani, don haka ne zan tafi. Kin ga tafiyata, na koma gidan mijina, ba zan yi biyayya a nan ba. Wallahi in kika fita a nan za ki sha mamaki, don in kika fita ba za ki taɓa kaiwa gidan mijinki cikin ƙoshin lafiya ba. Ina so ki zaɓa, ko ni ko mijinki. A halin yanzu a yi ta ta ƙare, ko ni ko mijinki, sai ki zaɓa. Atika ta koma ta zauna, tunda ta zauna ta ja baki ta shiru, babu abin da take in ba kuka ba, ta kasa ci gaba, ta kasa ci, ta kasa sha. Cikin dare ta kira wayarsa, amma shi ai Alhaji Nuhu A matsayin mijin babar ta yake, in ya ganta a gida zai tambayi dalili, amma shiru. Hajiya ta yi watsi da ita, ta nuna rashin ci, rashin damuwanta akan rashin ci da rashin sha da bata yi ba bai dame ta ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fice hayyacinta, ga rashin ci, ga rashin sha, ga rashin kwanciyar hankali. Sani Kike aminin mijinta ne, ya je gidan bai same ta ba, ya kira wayarta a kashe, hankalinsa ya mugun tashi. To ina ta shiga, me ke faruwa da Atika ne? Tunaninsa ya yi mugun tashi, ya nufi gidan mahaifiyarta. A waje samu Musaddiq ya ce, sannu da zuwa, ka zo gurin Atika? Ya ce, in je ka ce ta zo. Sa'arsa ɗaya Hajiya ba ta nan. Ta fito soro suka haɗu, gabansa ya faɗi. Baki da lafiya ne? Me yasa kika taho nan haka? Baki tambayi mijinki ba? Kin san fa ke amana ce a gare ni. Ta yi murmushi tana so ta ɓoye damuwarta, sai ta ga abun ba zai yiwu ba, baya buƙatan sirri. Abu ne da ba zai yiwu ba, ya kamata a buɗe kowa ya gani, kowa ya ji, kuma kowa ya sani. Sai kawai ta zube gabansa tana kuka. Ya ji tashin hankali mara misaltuwa, bai taɓa ganin ta a haka ba. Lafiya Atika? Ta yi shiru yayin da sautin kukan ta ya ci gaba da tashi. Da Allah ki shiru ki bin bayani, ki daina kukan nan. Kukan nan magani ba zai yi maganin bakin ciki da damuwa ba. Ki faɗa min damuwar ki kafin mijinki ya zo, zan yi maganin damuwa. Ta yi shiru tana haɗiyar zuciya. Cikin nutsuwa ta warware masa komai. Ya sa hannu a kai, ya ɗaga hannu yana naushin hannun nasa ɗaya. Dama ya san hajiyanta ba ta da kirki, don dai babu yadda za a yi ne, kuma uwa ce. Ya kalle ta ya ce, yanzu kin yarda ta raba ki da mijin aurenki kenan? Sai ba zan iya rabuwa da mijina ba, don mahaifina shi ya aura min shi. Na san Sayid ko da bai haihu ba ya so ni fiye da ɗan da zai haifa. In ya haifa ma ba zai yi ma ɗan da ya haifa son da ya mini ba. Ni kuma ina son sa fiye da mahaifina, tun da ban rayu da mahaifina ba, ban san kuma soyayyarsa ba. Soyayyar Sayid kawai na sani. Don haka shi kenan, ki faɗa mini abin da kike buƙata. Kwantar da hankalinki, kada ki sa damuwa a ranki, ki mai da lamuranki ga Allah. Kin zai ta ce akwai tashin hankali, ba zai yiwu a ce na rabu da abokin rayuwana ba. Lallai kam babu laifi, babu laifin tsaye babu na zaune, sai wani tunani na shirme da zuciyarsa ta kitsa musu. To zan je na gaya wa ABY, don dama ya kusa dawowa, saura wata 4. Ta ce kada ka faɗa masa, ba na son tashin hankalinsa. Ya ce dole zai sani, wannan ba abin da za a ɓoye ba ne, ba abin wasa ba ne. Ba na so hankalin bawan Allah ya tashi ya biya damu. Ya ce akwai abin da ake buƙata, dole ya sani. Yanzu ke me kike so? Ta ce babu komai. Ya ce to kada ki damu. Ya kama hannun Musaddiq ya ce zan aiko shi ya kawo miki da abin da kike so. Ce to. Ta koma cikin gida ta zauna a ɗakin har da aka ware mata, ta sanya katuwar, aka sa katuwar katifa da kujeru da komai. Ta zauna biyu, TV da bidiyo da kuma standing fanka, komai da komai an haɗa mata a gidan. Bata jima da kwanciya ba Hajiya ta dawo, ta shigo ta ce sannu da zuwa. Hajiya ta ce yauwa, na yi baki. Ta ce babu wadda ya zo ne? Baki bakin kowa ba ne dai a gidan nan. Atika ta dubi yadda ta da yadda ta ga duk wani yanayi duk ta rame. Kin sa damuwa a ranki, baki kula kowa, dan zan nemo miki farin ciki ne da yancin ki kawai. Ke ƴata ce mace da na haifa ke kaɗai, me yasa baki ƙaunata? Me yasa baki so ni kamar yadda kike son sauran ƴan uwanki ba? Ke ce fa mace da nake da ita, ke ce mace da nake tunanin za mu haɗa kanmu mu yi abin da ya kamata. To me yasa ke kuma kike hakan? Bata tanka mata ba, tana share hawaye har ta gama ta ce, wai me yasa ba za ki aiki ba ne? Me yasa ba za ki saki jikinki ba kuma sai kuka? Ba za ki ci ki sha ba, ba ki cancanci miji tubabbe ba, ba zai yiwu ba. Hajiya, kina nufin kin fi saye tunani kenan da hangen nesa? Anya kin yi tunani ko Hajiya? Kina nufin kin fi saye sona ne? Kina nufin kin fi saye sanin miji na gari ne? Idan kuwa haka tunaninki yake, to lallai akwai yiwuwar baki da tunani na gari. Kina so na kika yadda ni, baki shayar da ni nononki ba a lokacin da kika haifin kika yarda ni kika bar ni? Da girma na kika ganni, da mijina kika ganni, lokaci ɗaya ki nemi raba mu da shi, kuma a ce kin yi tunani? Baki san ta yaya na girma ba, baki san cina ba, baki san shana ba, baki san ciwo na ba, baki san jin daɗi na ba. Haka zalika baki san baƙin ciki na ba, baki san kuka na ba, baki san dariyata ba. Sai yanzu zaki ce na yi miki biyayya, kuma kowace irin biyayya?
To zan yi miki kowace irin biyayya, amma ba zan taɓa yadda ki raba ni da mijina ba, kuma ba zan taɓa yadda ki raba ni da rayuwata ba. Ƙila in kika raba ni da mijina, ba ma ƙila ba, mutuwa zan yi. Ni da ma na san ba kya so na tun da kika haife ni kika manta da ni kika da cikin 'ya'yanki. Na tabbata ba kya ƙaunata. Hajiya Raiha ta zuba mata ido tana kallon ta, tace lallai duk yadda aka yi an sai da Abdallah ya gama da ke tukunna. Shi yasa kike faɗa min haka. To daga yau sai ki iya bakinki, idan ba haka ba zan yi maganin ki. A lokacin Musaddiq ya shigo da kaya ya ajiye, ya ɗebo wasu lemuka da ruwan sha da kayan abinci ya bata kuɗi ya ce gashi. Hajiya Raiha ta ce daga ina waɗannan kayan? Musaddiq ya ce Sani ne ya kawo mata. Ta ce iye, wato kin raina namu ko? Shine ba za ki ci namu ba, ba za ki sha namu ba. Shine za ki waya a kawo miki kayayyaki, salon ma a ce mun kasa ciyar da ke ko? Kin kyauta. Da magariba Hafiz ya zo gidan ya shiga ɗakin Alhaji Nuhu mahaifinsa suka gaisa tare da zancen kasuwanci don yana ƙofar Wambai ne yake komai. Daga nan kuwa yana sai da labule a ƙofar Wambai da zannuwan gado, amma ba shi da jari, irin buga-bugan nan kawai yake. Shi ne mahaifin nan shi ma Alhaji irin sana'arsa kenan. Daga nan kuma ya wuce ɗakin Hajiya, amma ba ta ɗakin nan, ɗakin Atika ya shiga. Ta zauna cikin yanayin damuwa ya ce a'a lafiya na ganki a gidan nan? Ta yi shiru bata bata amsa ba. Hajiya ta ce ai ta dawo gidan nan da zama. Ya ce ban gane ta dawo ba, saboda me? Bana buƙatar aurenta da wannan tubabben, kashe auren zan yi ta aure musulmi ɗan uwanta. Hajiya baki kyauta ba, ai Abdallah musulmi ne na gari kuma mai riko da sunna. Ta ce kuma tubabbe ba? To kai ma dole zaka goya mini baya tunda tubabbe ne. To ni dai ba zan goyi bayan ki ba. Ni dai Hajiya kada ki sa duniya ta zage mu. Wannan ba abu ne da za a yi wani magana ba, wanda in kika tada maganan nan zai zubar mana da mutuncinmu da kimanmu ne. Wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani ya zage mu. Me haka? Gaskiya ta koma ɗakinta shine kawai mafita. Saboda Allah, kin taɓa gani an raba aure ne haka kawai? Tashi ke na mai da ke gidanki. In ta ce motarsa na ƙofar gidan nan. Ta miƙe tana barin jiki. Iye, ka isa kenan tunda kai ka haifa mini ita ba. Sannu ubanta, bismillah, ku je in kun isa, taɓaɓɓun banza. Suka ja suka tsaya. Hajiya ta soma magana mijinta. Yin hakan ne kamar za su zubar wa, ina so ki gani, ki sani yin hakan za mu zubar wa addinin mu kima ne. Mahaifinta mutumin ne mai martaba, shi ya aura mata shi. Ta ya za ki rusa haka? Atika ta kama kafar mahaifiyarta ta ce ki yi haƙuri ki yafe ni Hajiya. Na sani ba kya so na tun ina jaririya, amma kada ki bi wannan hanyar don ki rusa rayuwata gaba ɗaya saboda tsanar da kika mini. Ai ko mutuwa ne za ta yi mini uzuri. Don haka kada ki rusa min rayuwata. Zan ci gaba da zama da tubabben, ba zan rabu da shi ba. Alhaji Nuhu ya fito ya ce, ke kuwa Atika, da za ki biyayya ga mahaifiyarki zai fi, kada ki zuba mata ƙasa a ido, kin ji duk ɗa mai biyayya ba zai taɓa taɓewa ba. Baba kenan. Ka ji tausayina kuma ka yi tunani, ni marainiya ce. Hafiz ya figi hannunta ya ce tashi mu tafi da Allah, ba zai yiwu a yi wannan kasassaɓar da ni ba. Ya kama hannunta ya ja, Hajiya na magana ya ja ta, bai ma saurare ta ba suka wuce kai tsaye ya bar gidan da ita. A falo ta kwana akan doguwar kujera saboda kuncin gidan Hajiya Raiha. Hajiya kuwa ranta ya mugun ɓaci ta nufi gidan su Sani, nan suka gaisa da mahaifiyarsa ta ce da Allah ta kwatanta mata gidansu Abdallah a can Numan mana. Ta ce ai gidansu ba ɓoyayyen gida ba ne. Ta mata kwatancen gida, daga nan kuwa ta wuce gidan ta je sai da bata dawo ba. Ta san tana gidan Hafiz sai ta ji daɗi tunda tana can ɗin. Hafiz ne kuwa ya so ta koma amma ya kira Sani. Sani ya ce ka bar ta a nan kafin a lallaɓa Hajiya. Ya ce haka ne. Ya kira Abdallah a waya sai bawan Allah, na jima ina hasashen haka, amma wannan zarabta ce daga cikin jarabawar Ubangiji. Ina so ka yi haƙuri, kada ka damu, ba na so ka sa wa zuciyarka damuwa. Saboda haka ke ma ki kwantar da hankalinki, ki yi taka tsantsan wajen bin son zuciya. Don ganinmu, don dukkaninmu mu tsira.
Ta sa kuka. Ya ce, to ki yi shiru mana, ina wayarki? Ta ce ta ƙwace wayata. Ya ce, to za a kawo miki wata waya yau ɗin nan. Kin san Ummu ta fita ta kaba? Ta girgiza kai, ban sani ba. Tamkar yana wajen. Ya ce, to yanzu haka ta wuce Sudan. Ta sake barkewa da kuka. Ina son ganin Ummu, ina son ta bani shawara, zan tafi Sudan. Yaya ba zai yiwu ba, ki zauna a wurin, za mu ga yadda za a yi. Allah ya miki albarka. Jiya na ganki cikin bacci na. Ya faɗi haka cikin sigar zolaya. Ta ce, bawan Allah. Ya ce, ba wa Amini na waya. Ta miƙa masa waya. Bayan sun gaisa sun yi magana suka yi sallama, Hajiya Raiha ta isa garin Numan. A daidai lokacin da ta isa garin Numan, ita da aminiyar ta Hajiya Adawiya, lokacin suka isa inna bata nan, tana can tana coci domin ranar Lahadi ce. Sai mahaifinsa suka same shi yana duba littafin Ahalari yana nazarinsa. Daga nan ya musu sannu da zuwa, babu kowa sai kuma shi ɗaya. Ya ba su ruwa da fura da nono tun da garin Fulani suka zo. Ya ce su yi haƙuri, matar gidan bata nan tana coci, amma sun kusa dawowa. Suka ce, ai bakin ku ɗaya gaba ɗaya daga ganin ku. To kafin nan dai mu baƙi ne kuma daga Kano muke. Wannan ita ce mahaifiyar Atika, matar Abdallah. Ya ce, ayya, ai ban sani ba. Ya fita sai gashi daga sassan zabi da lemo da abubuwan da ya kamata ya zauna. Suka yi alwala, suka yi sallah, suna hutawa ya dawo suka fara gaisawa. Ce lafiya? Ce eh lafiya ne, mun zo ne akan batun auren Atika da Abdallah. Maganar gaskiya mun zo ne muna son a raba auren nan, ka sa ɗanku ya ba wa ‘'yata takarda ta, don an yi auren nan ba da sani na ba balle ajiyar data. Ni kuma yanzu ina buƙata a raba auren nan domin ran nan ina gidan matarka ta je ta ci mana mutunci, ni ba zan yarda ba. Ya ce, yaushe rabon inna da gidan Modibbo? Ai a iya sani na matar Modibbo tana son sa kuma yana son ta, ta ya za a raba auren nan? Auren nan addini ma ya aminta da shi. Ko ita ‘yar taku ce ta ce ba ta buƙatar auren? Ta ce mu muka ga rashin dacewar hakan, don haka za a raba auren. A nan inna ta shigo, ita kuwa da ‘yan riƙon da ‘yan gidan nan nata ta gansu, ta gane su, ta sha kunu, ta ce lafiya, me kuka zo a gidanmu? Babba ya ce haba, ki samu wuri ki zauna mana. Ta ce ba na buƙatar musulmi a gidana, kai ma ka san zaman ‘ya'yana nake yi a gidan nan, da ba zan zauna da kai ba. Hajiya Adawiya ta ce da irin wacce kika zaɓa, da wacce kika zaɓa, ke kika zaɓa ma ɗanki miji? Kuma gashi har mijinki ma musulunta? To mun zo ne ki sa ɗanki ya saki ɗiyata, don ni ‘yata haifaffiya ce, ta haifu, ba zai yiwu ta zauna da igiyar auren ɗanku ba. Don haka za mu yarda ƙwallon mangoro sai mu huta da ƙuda. Me za a yi da irin kuɓatattu tubabbu? Ke dakata da Allah, kada ki zo har gidana ki faɗa min baƙar magana. Bayan ɗanmu da kuma mijina, su a da suna kan hanyar shiriya, amma dalilin ‘yarki suka bi hanyar ɓata. Kullum addu'a muke yi musu domin su dawo kan hanya na daidai na shiriya. Hajiya Adawiya ta ce, eh to, mu kan dai ‘yarmu ta fi ƙarfin tubabbu, don haka a sa ya sake ta. Kada ki sake ce mana ɓatattu. Kowa sarki ne akan addininsa, kada kuma ki sake zagin addinina. Zan zagi naki, mutanen banza wawaye kawai. Nan fa faɗa ya shiga tsakaninsu, suka zagi junansu. Babba kuwa shiru yake. Daga ƙarshe fara ba su haƙuri saboda baya jin daɗin abin da matarsa take yi, duk da ya san waɗancan sun fi rashin gaskiya cikin faɗan, domin su suka zo har cikin gidanta. Inna kuma gashi mafaɗaciya ce, tas ta yi musu, ta sanya ‘ya'yanta ma suka yi musu rashin mutunci ba kaɗan ba, da ƙyar ma suka sha saboda ta sa a musu duka. Ta ci alwashin sai ta yi maganin Hajiya daga ita har ‘yarta. Ko da Babba ya kira Abdallah ya sanar masa, hankalinsa ya mugunta shi, bai ji daɗi ba. Ya kira Sani ya gaya masa, ya ce hajiyansa da Alhaji suna ta ba da haƙuri, ya kuma dubi abin nan. Ita kuwa Hajiya Raiha tana dawowa asibiti ta je aka ba ta magunguna saboda ba ƙaramin jibga suka sha a gurin 'ya'yan arnan nan ba, da ƙyar ma suka kwaci kansu. Ta daɗa tsanar su ta ko'ina, ta sa ta rasa dalili, dole Atika sai ta rabu da Abdallah. Hafiz ya kawo Atika don su duba ta. A ganin Jikin Hajiya ne ya sa jikin Atika ya sanyi, tausayin mahaifiyarta ya kama ta. Ta ce, "Yanzu saboda ni aka miki haka?" Ta ce, "Allah sarki, Allah ya sa ma ba su kashe ki ba, ashe abin da sauƙi." Hafiz ya tarabe ce, "To ai laifinki ne, ke kika je gidan su Atika." Ta ce, "A aya Hafiz, bai kyautu ba, inna fa ta sa a daki mahaifiyarmu ba, ita duk abin da take mana ai haƙuri muke bata, me zai sa ta sa ai ma mahaifiyarmu haka?" Sai ta sa kuka. "Ba zan yarda da haka ba." "To me zaki? Haƙuri ya zama dole ko don a zauna lafiya. Haba yaya, kai ka ga yadda suka yi mata, ka dubi jikinta fa, to ya za a yi su yi haka? Sun ɗauki mataki ne ai yadda ya kamata. Me yasa za ta ɗauki ƙafa ta je har gidansu ta ci musu mutunci? Me yasa ba za ta yi shawara da kowa ba? Sai da shawara za ta yi aiki da shawaran ƙawarta, ƙawar banza. Ai ga irin ta nan. Sai ki zauna ki ta kuka ai, in kuma za ki kula da ita ya rage naki, ki kula da ita ta warke, ni dai baya abin da ya dame." To shikenan. Washe gari da hantsi sai ga iyayen Sani sun zo, suka ga yadda ake, suka yi mata sannu, suka kuma ba ta haƙuri akan abin da ya faru. Ai dole Abdullah ya sakar min yata, tun da dama tsakanin kafiri da musulmi gaba ce, babu wani shiri har abada. Alhaji Sule ya ce ba zai yiwu ba, ba haka rayuwa take ba, shi aure rai yake da shi, babu kuma wanda ya san ranar mutuwarsa sai Allah subhanahu wata'ala, da haka ki yi haƙuri. Auren su aure ne na Allah, aure ne da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, addini ya yarda da shi, don haka aure ne ba zai yiwu a ce za a raba shi ba. Aure ne da aka yi shi cikin karamci, muna ta kyautata zaton auren su nan ba zai rabu ba. Ina baki haƙuri, don haka ki yi haƙuri ki bar masa matarsa, saboda Abdullah yaron kirki ne, yaron arziki ne. Ta ce, "Haba Alhaji, ka duba ka gani, a ce dukkanin zuri'arsu mutane musulmi mutum biyu ne kacal, su ma tubabbu, ai kuwa akwai sake, a yi tunani mana, ko don a nuna wa sauran kuskurensu." Ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba, haƙuri zaki, ita rayuwa gaba ɗayanta ai nutsuwa take buƙata da tunani, sai haƙuri. Aurenta aure ne wadda zai janyo wa sauran Kiristoci da dama su yi hankaltu, su yi rubuce-rubuce a kansa. Matuƙar aka raba auren nan, to lallai za su samu hujjoji, don babarsa fasto ce guda, tana da riƙo da addininta, tana da kuma taurin kai sosai. Shi yasa ma da na ga Atika ta shiga majalisar mata na malamai na Kano, na ji daɗin hakan. Kin ga wannan babban al'amari ne, domin Atika ita za ta iya fafatawa da mahaifiyarsa kuma ki ga ta yi nasara da ikon Allah. Shikenan Alhaji, na gode, Allah ya ƙara girma, zan duba magana. Na gode ne ma. Ya fidda kuɗi na dubiya ya basu suka yi gaba. Amma Atika ta yi fushi sosai da bawan Allah, don cewa ai uwa bata fi uwa ba, don ko bata ga dalili da za ta sa uwarsa ta sa a lakaɗawa nata uwan duka ba. Ta ce, "Haba Sani, sai ka ce wasan yara, ta sa a daki uwata? Ni ba zan iya ɗaukan wannan ba. Ni duk abin da ake mini ba ta taɓa ɓata mini rai irin wannan ba. Ina son ɗanta, amma saboda haka ne sai ta yi ma uwata haka?" Ya ce, "Ki sa a ranki kuma ki saki ranki, ki amsa wayarsa. Yin fushi da shi ba shi da wani amfani. An soma nasarar raba ku kenan in kika yi haka. Haba Atika, me yayi zafi kuma me yayi miki? Komai aka yi ai haƙuri ne magani. Lallai an cuce ka in aka baka haƙuri, to amma fa ki yi haƙuri ki amsa wayar." Shikenan. Da daddare kuwa tana zaune wayar ya shigo, ya ce, "My wife, me yayi zafi? Ki haƙuri, haƙuri halin manzon Allah ne, ina so mu yi koyi da shi. Na ji kuma na sani tun ba yau ba, gaskiya ne inna bata kyauta ba, babba ma yana son zuwa, yana jin nauyin ki ne da kunya." Ta ce, "Dama ya yi zamansa kawai ya fi masa, bana so haka ko? To shikenan, ya ka gani kai? Bana buƙata, kawai ka ga mishi ya zamansa. Anya kuwa da Atika nake magana?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ba a sauya ba, da ita kake magana. Tunanin da nake kenan, ka san uwa aka ce fa tana da muhimmanci, kuma kamar yadda ka ce nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi uwa. Sau uku fa yana bayani, ka bi uwa, ka bi uwa, sannan ya ce ka bi uba. Ina ga gara na yi haƙuri, zan tsaya lallai na kula da ita. Abin da aka aikata min wulaƙanci ne da cin fiska. Haka ne, abin da ya sa ma nake baki haƙuri kenan. To na ji, sai an jima." Ta katse wayar. Ya sake kira ta ki ɗagawa har sau uku. Hankalinsa ya yi mugun tashi. Tana idar da sallar asuba wayarsa ta shigo, ta ɗaga cikin kasalalliyar murya ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki matata. Jiya ban yi bacci ba."
Na kasa rintsawa saboda na san kin yi fushi da ni, don kin san babu yadda zan yi da inna tunda ita ta haife ni nema. Yanzu haka rigima ake ba kaɗan ba, wai ta rigima ake sai dole wai sai na sake ki ko kuma ta kashe ni. Na san inna tabbas mahaifiyata ce, kuma na san tana tsafi ba kaɗan ba. Wannan dalili ne yasa na shiga shakku ba kaɗan ba a kanta. Babu abin da zai dame ni da ita, kamar yadda ni ma ba abin da zai dame ni kenan, bawan Allah. Kuma na yi askar na gani. Ka yi haƙuri, kai ma ka ci gaba da yi. Ya ce kada ki damu, shi kenan bawan Allah, ka kula da kanka. Yanzu ba batun rabuwa tsakanina da kai. Ko kai za ka iya rabuwa da ni? Sai ba zan iya ba. Ina ji a lokacin da aka raba mu da ke, to tabbas ina ga rayuwana ne ya zo ƙarshe. To ya wuce bawan Allah, amma ina so mu dage da addu'a. Addu'a kam ina yi. To shi kenan, zan ci gaba. Kin daina fushi da ni? Ta ce fushin nan ai na dole ne kawai, mahaifiya ya wuce, ta wuce wasa. Ya ce to yauwa uwar ‘ya'yana, da zarar na dawo zan yi shuka. Ta ce ka je ka ai, a wace gonan za ka yi shuka? An ce ayya, ke baki san gonan ba kenan, amma malama kin makaro ai. Ta yi dariya, ce to shikenan, ki shirya tarata nan ba da daɗewa ba. Ka yi haƙuri bawan Allah, ka kammala tukunna.
Ya ce ba damuwa, ai na kusa kammalawa. Ta ce to Allah ya taimaka. Ya ce amin. Suka rabu cikin nishaɗi da walwala.
Kusan uwa na da tasiri akan ‘ya'yanta, don akwai tausasawa juna a tsakaninsu. Hakan ne ta faru ga Hajiya Raya, ta tara ‘ya'yanta su takwas har Atika ta sanya musu kuka. Hankalinsu ya tashi, suka ce lafiya Hajiya? Ta yi biris, nan da nan suka rikice, kasancewar duk maza ne, Atika ita ce kaɗai mace. Ta soma taya ta kuka, da ƙyar suka lallashe ta, ta yi shiru. Ta ce saboda Allah, ku yanzu me kuka gani abin da ya faru? Ba ku tausaya mini ba. Kullum bana bacci saboda tunani da ɓacin rai. Yanzu a ce yarinyar nan tana aure dangin mijinta arna, tsammanin haka ya kuke tunani? Idan ta haihu me kuke tunani? Za a samu arna kenan? Kin ke san babu abin da nake jiya miki baki hanga ba. Yanzu ya za a yi amfani da mizani? Idan za a yi amfani da mizanin lokacin da duniya take bacci, bayan yanzu rayuwa ta koma hannu hannu baka hannu ƙwarya. Ina jiye miki nan gaba kada ki haifi yara su kafirta, babu yadda zaki, dan shi ma uwarsa ya yi wa tawaye ya zama musulmi. Haka ke ma yaranki za su yi miki tawaye kenan, su a janye su, dan tana da hikima da ƙwarewa wajen kiristanci. Kada ki tashi hankalinki Hajiya, kowa da inda Allah ya shirya masa rayuwarsa. Hafiz ne ya katse zancen da cewa kin gani, don haka ki bar wa Allah. Gaskiya jikina ne mugun sun yi hakika ne ma na soma yadda da maganar Hajiya. Jikin Atika ya soma rawa, don wadda ta dogara zai goya mata baya shi ma yanzu ya tafi, yanzu ya za ta yi? Akwai Allah, ta san babu wadda zai yi wa bawa wani abu, babu wadda ya fi illa ta fawwala wa Allah lamarin. Saura kuwa cewa suka yi ai dama shi Sayyid dan tsoho ne, kuma da alama akwai rikicin tsufa. Idanunta suka kankance, ta ce ko me za ku yi, kada ku kuskura ku taɓo Sayyid, kada ku ɗora masa laifi. Tsufansa tsufa ne mai kyau, babu rikici a ciki ko sambatu. Ki yi haƙuri, ba wai nufin mu ba kenan. Suka tsaya akan lallai za su yi ƙaransa in ya dawo ya bata takardar sake, in ya ƙi za su kai kotu. Tunda ta ga haka sai kawai take taka tsantsan da waya, cikin dare suke waya, yayin da komai nata yake ci gaba don shigar ta harkar malaman mata take yi ba ta wasa. Ta sake cuɗanya da su, ta shaƙu da su. Malama Zainab, ita ma Malama Zainab ta ce wai kada dai a ce na yi miki shishige, na ji an ce kina gida, ya aurenki ko babu in yi wa ɗan uwana kamo. Ta faɗi haka cike da zolaya, ta ce ina da aure, mijina yana jami'a ne, dalili kenan. Ta ce ko da na jiman, amma in akwai matsala ki faɗa mini, zan baki shawara. Ta girgiza kai, babu, ina dai buƙatan shawara, in akwai zan sanar miki. Haka ne, akwai alamomin damuwa a tare da ke, to ki daina sa damuwa a ranki, domin yawan damuwa yana kawo babban ciwo. Mafi akasari mata sun fi tsintar kansu ne a ciki, ko kin san har hauka yake sawa? Ta zaro idanu waje ta ce hauka fa kika ce? Ta ce ƙwarai kuwa, shi kuma wannan ciwon ba.
Kasafai ake kamuwa da shi ba, don haka ki kula, yawan damuwa da tunani yana haifar da damuwa ko ki duka ma. Mafi akasari mata suna da wannan damuwa, sai kin yi abu da kanki sai ki tambayi kanki da hankalinki ko babu. Hakika yawaita damuwa shine abin da ya fi ɗaga hankalin ɗan adam. Ta yi shiru ta ce lallai kam duk haka abin yake, duk wanda ya riga ka zuwa duniya to sai ya fi ka wani abin. Lallai Malama Zainab ta gano ta, ta ce to ina buƙatar taimako, amma zan zo har gida in same ki. Da yake sun je mitin ne, tana fitowa ta zo gida. A kwance take, wayar ta yi ƙara, ta ɗauka ta ga abbanta ne Malam Yusuf. Ta ce Abba, ya ce na yi waya da mijinki akan batun gadonki, komai ya haɗu, saboda haka ki sanar da mahaifiyarki ki zo da wakilinki. Ta ce Abba, mijina shine wakilina, don haka za a yi komai da shi. Ce to shikenan, na sani, ki sanar da mahaifiyarki. Ta ce to cikin satin nan za ku zo Sudan ko? Ta ji daɗi nan ta ƙudurta in ta tafi sai mijinta ya dawo. Ta kashe wayarta, ta zauna tana tunani, ita fa ba wani amfani za ta yi da kuɗi ba, amma bari ta ji yadda za su yi ita da hajiyarta. Ta shiga ta same ta zaune tana ninke kayanta. Ta ce la aiki kike? Ta ce eh. Me yasa ba ki kira ni na ba? Ai da kin yi kwanciyar ki. Ta ce au, yau ba za ki gidan rediyo ba ne? Ta ce a'a, yau ba za ni ba. Ta ce anya Allah dai shige mana gaba. Ta soma taya ta. Ta ce hajiya, cikin satin nan nake so zan je Sudan. Ta ce kai, a satin nan kuma? Ni kan fa bani da kuɗi ko a mota ko a jirgi. Ta ce jirgi zan bi, ai Sani zai mini komai. Ta hasala ta ce dama kin shirya kenan, shine kike sanar da ni ko? Wai Sanin nan kan ubanki ne? Ni fa bana son jansa da kike a jikin nan. Ta zaro ido tana faɗin haba hajiya, ya zan ja shi a jiki? Aminin Abdullah ne fa wanda ya damƙa wa amana ta a hannunsa. Ta ce to ke ba za ki fidda kuɗi a jikinki ki wa kanki komai ba sai wani ƙato ya miki? Ta ce hajiya, wannan ba haka ba ne, lokacin da kuɗinsa yake min abu, amma kuma komai Abdullah ne yake bashi, ba wai da kuɗinsa ba, dole yake karɓa. Jiya ma babba ne ya turo min da 10,000. Ta ce ke ma baki da kuɗi ne hajiya kike amsa, don haka ba zai yiwu ba, ina da buƙata. Na ji, to me zaki a Sudan? Abba ne ya ce in je da wakilina saboda an fitar min da komai na gado na, in je in karɓa. Ta washe baki ta ce to da wa za ku tafi? Ta ce da Abdallah mana, sai mu haɗu a can, tun da ni ba ni da wani wakilin da ya wuce shi. Ji ta yi kamar ta ɗauke ta da mari, amma ba yadda za ta yi. Amma ke yarinyar nan wace irin shashasha ce ke da za ki ɗora komai akan mijinki, za ki miƙa masa komai? Haba da Allah, sai ka ce kin haihu da shi da har za ki yi wani bashi komai naki? Kin taɓa ganin miji ya ba wa matarsa komai ne haka? Za ki ɗauki naira kuɗi miliyoyi haka ki bashi, ki ɗora shi a kai? To baki isa ba, ƙafar ki ƙafata. Hafiz, ki je da shi matsayin wakilinki a baiwa Hafiz ya rinka juyawa, amma za ki ba wa wani ɗan arna shashasha wacce bata san ciwon kanta ba? Ta shiru tana kallon ta. Da hajiya ta gama ta bata kuɗi, amma cikin sat ta ce bata da kuɗi a farko, amma gashi a lokaci guda ta yi musu bukin ɗin jirgi su Sudan su uku. Suka isa Sudan cikin ƙoshin lafiya. Gidan Ummu suka sauka, suka yi masauki. Ummu ta yi murna da farin ciki da ganin su, daɗi ya cika ta. Yau ga Atika yarta cikin gidan Ummu madaidaici ne, amma an tsara komai, har ɗaki Atika ta shirya musu komai saboda ko za ta zo ziyara. An shirya ɗakin Atika ma a gefe. Hakika Hajiya Raiha ta sha mamaki yadda ‘yan uwa da dangi suka rinka zuwa suna karramawa a gare su. Abba ya zo suka gaisa. Hajiya Raiha ta ga yadda yake kama da Hamza ba kaɗan ba, tsohon mijinta. Sun yi waya, sun yi yawo sosai da Hajiya Raiha, inda ta sa ake nuna mata gari. Ummu tana da halin baki, halin damuwa da karamci. To fitar da aka yi da Hajiya Raihana ya ba su daman keɓewa, take faɗa mata halin da take ciki. Ta ce amma ban ji daɗi ba, kuma ta ce kada in faɗa muku, ni da Abba zan sanarwa don ina son mijina. Ta ce a'a, ki rabu da ita kawai, idan an je kotu ki sanar da alƙali kina son mijinki, ai komai za a yi ba a yadda za ta iya, ai shari'a saɓanin hankali ce. To haka ne. Kwanan su 6 daga nan sai ga Abdullah ya sauka a Kamaru, a Sudan amin. Hajiya Raiha ta ji kamar ta shaƙe shi ta kashe shi don ba yadda za ta iya ne, kuma ta kula ‘yarta tana mugun son shi. Murna a wurin Atika ta kasa ɓoyuwa, ta shiga kicin ta shirya masa abinci iri-iri, tana tattalinsa yadda take nuna kulawa ba kaɗan ba.
Yadda take kula da mijinta da wani iya kissa da wani waye, lallai kuwa raba su akwai babban tashin hankali, akwai tasku. To ita da take son ganin ƙarshen auren, amma gashi tun da Atika ta shiga kai masa abinci, kai abinci kawai sai ta ji shiru, babu ita babu labarinta. Lallai fa akwai abin da ke faruwa. To banda abinta, mace da mijinta, me kuma masoyan juna, gashi an daɗe ba a haɗu ba, ai sai Allah. Bakin ciki duge ya cika ta, hira kawai Ummu take yi mata, amma ba ta gane abin da take ce mata, ita dai tana sauraron ta ne. Wannan kenan. Don haka nan shine ƙarshen littafinmu na biyu, sai mun haɗu a littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Ku biyo ni don jin yadda za ta kaya, shin auren zai rabu ko kuma yaya? Kun dai ga yadda masoyan suke son juna. To sai mun haɗu don jin yadda za ta kasance a littafi na uku. Tare suka fito, ku dai ku nema ku sha labari. A huta lafiya, sai mun haɗu.